خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A da farko dai ina miƙa godiya ta ga Allah Ta'ala da ya haɗa ni da waɗannan fuskoki da nake gani, waɗanda suke haske da hasken Alƙur'ani, kuma waɗanda Allah Ta'ala ya haɗa mu da su akan littafinsa Alƙur'ani mai girma. Hakika na ji daɗin wannan haɗuwa, saboda da yawa daga cikin waɗanda na saba da su ta harkar Alƙur'ani mun daɗe kuma ba haɗu da su ba. Taro na gansu da yawa ga su nan. Ina fatan Allah Ta'ala kamar yadda yake haɗa mu a nan akan littafinsa mai daraja, ina roƙon Allah Ta'ala ya haɗa mu a gidan Aljannatul Firdaus. A hakika Malam Bazzi ya daɗe yana min magana ga makaranta, kuma ya daɗe yana kira na in kawo ziyara. Na ce insha Allah lokacin da na samu sarari zan sa lokaci in zo in kawo ziyara in ga makaranta. Mun daɗe da wannan alkawari da shi. To kwatsam sai gashi ya zo satin da ya gabata ya ce to ai ga daura sun shirya ta karantar da ɗalibai da kuma a nuna hanyoyi na karantar da Alƙur'ani, ga lokacin da aka sata. Na ce to lokacin ya ci karo da lokacin karatun mu, amma saboda ga alƙawura da na maka, kuma ga muhimmancin makarantar, kuma ga labari da nake ji game da makarantar, na ce to insha Allah za mu dakatar da karatu waɗannan kwanaki bi iznillah idan mu samu mu gabatar da wannan abu. Hakika na ji daɗin wannan, kuma ina fatan Allah Ta'ala ya ƙara masa ƙwazo. Malam Bazzi mun daɗe da sabawa da shi tun yana karantarwa a nan Sultan Maccido. Yana daga cikin malamai da suka fi dukkan malamai ƙwazo gurin karantarwa da kuma ɗaukan mataki, domin shi ne ya saura har zuwa barinsa makarantar yana rubuta ma ɗalibai abin da za a karanta, kuma yana rubuta musu da rubutu mai kyau, wanda shi kansa rubutu mai kyau kamar da za mu zo mu gani yana da tashi gudunmawa gurin jan hankalin ɗalibi. Idan ɗalibi kyan rubutun zai burge shi ya dinga kallo, amma idan rubutun kawai gashi nan da ya shiga nan ya fita nan, kaga ɗalibi ba zai wani sha'awar kallon rubutu ba. To gaskiya Bazzi Allah ya hore masa wannan, gashi da rubutu mai kyau, kuma gashi da sauti mai daɗi gurin karantarwa, sannan kuma har ila yau gashi da jan ɗaliban a jiki, wanda hakikatan na ji daɗin aiki da shi lokacin da ya zama a Sultan Maccido. To da ya zo nan kuma ya gaya min ga makaranta ta samu, to gaskiya na ji daɗi, domin dama ana ce masa duk inda zai je da zai bar mu, na ce kar ya zama ya rabu da ɓangaren Alƙur'ani. Ya ce min ai bai rabu da shi ba. To sai gashi ya kawo ni wannan makaranta, kuma abin da ya daɗa burge ni ga wannan makaranta, ga ta cikin ƙwaryar gari, wanda irin gari irin haka, babban gari, ƙwaryar gari, cikin gari, ka samu makaranta mai girma haka yana da wahala. To kaga wannan kuma nan mutane suke, nan yara suke, nan ake buƙatar karatu yanda ya kamata. To kaga irin makaranta irin wannan ba ƙaramin tasiri za ta yi ba, kuma ba ƙaramin gudunmawa za ta bayar ba ga ɗalibai masu tasowa. Da haka hakikatan na ji daɗin wannan al'amari, da fatan Allah ya sanya wannan makaranta albarka. Kuma da kuka ba da lokacin ku kuke karantarwa ba dare ba rana, kuke ƙoƙari kan waɗannan yara, ina roƙon Allah Ta'ala kuma ya saka muku da alkhairi. Kuma Allah kamar yadda kuka tsayu ga 'ya'yan ƙannanku da 'yan uwanku da wasu don su yi karatu, ina roƙon Allah Ta'ala kuma zuri'arku Allah ya ba su wannan Qur'ani. Kamar yadda Allah ya ba ku wannan Alƙur'ani, Allah ya ba da shi ga zuri'arku, kuma Allah ya ba mu albarkar wannan Alƙur'ani gaba ɗaya. Allah ya sa mu zamanto daga cikin ahlul Qur'an, waɗanda su ne ahlullahi wa khassatu. Alƙur'ani mai girma ba sai an gaya muku falalar shi ba, domin kowannen ku ya karanci Alƙur'ani, kuma kowannen ku wannan falalar ita ta ingiza shi ya karanci Alƙur'ani. Shi yasa duk lokacin da zaka koyar da yaro Ƙur'ani, yana da kyau ka sanar da shi falalar abin da zai yi, aiki da mutum zai. Shi yasa kun ga mai aiki ko ɗan ƙwadago ka kira, ɗan ƙwadago in ka kira shi baka cewa tafi ka gama aiki sannan mu daidaita, kaga ba zai samu ƙarfin gwiwa yin aiki ba. Amma kafin ya yi aiki kun tsai da shi, ka yi nuna masa ga abin da za ka ba shi, to da haka duk aikin nan da zai yi zai ga cewa da ya yi ga abin da zai samu. Kaga wannan zai ingiza shi ya mai da hankali, ya ba da ƙwazo da himma gurin wannan aiki. To haka nan duk abin da za ka karantar da ɗalibi, in ka nuna mishi ya fahimci muhimmancin wannan abin, to wannan zai fi sa ya ba da rayuwarsa, zai fi sa ya zuba duk iya ƙoƙarin da yake iya zubawa gurin neman wannan ilimi. To Alƙur'ani shine abin da ya fi komai daraja.
Shine abin da yafi komai ɗaukaka, shine abin da yafi komai ɗaukaka bayi, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya same shi to ya samu alherin duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafificin ku shine wanda ya san alqur'ani ya sana. Da haka duk wani abu da zaka samu a rayuwa, duk wata daraja da duk wata ɗaukaka, to tana bayan daraja da ɗaukakar wanda ya san alqur'ani kuma ya sana. Tunda baka sanar da abu sai ka san shi. To Annabi ya ce wannan shine wanda kuma Allah ta'ala ya ga mana cikin alqur'ani ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kamar yadda ɗaliba ta kawo mana, malama ta kawo mana ayan nan, kuma ayar ta kawo ta a mahallinta tunda mahalli ne na karatun alqur'ani. To ta kawo mana ayan nan ba abin da ya fi tunasar da mu game da muhimmancin karatu da karantar da alqur'ani kamar wannan ayar. Allah ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan muka gadar da littafin waɗanda muka zaɓa cikin bayinmu. Ku lura da ibarar da Allah ya amfani da ita, alladhina istafaina, waɗanda muka zaɓa. Da haka Allah bai gadar da alƙur'ani sai ga wanda ya zaɓa. Duk wanda Allah ya bashi alƙur'ani, duk halin da yake ciki to zaɓaɓɓe ne. Shi yasa Allah ya ce fa minhum zalimun li nafsi, a cikin sa akwai wanda yake mai zaluntar kansa, amma fa yana cikin waɗanda aka zaɓa din. Allah ya zaɓe shi, amma kuma shi yana cikin zalimun li nafsi. Wa minhum muqtasidun, cikin sa akwai matsakaita. Wa minhum sabiqun bil khairati, hakanan cikin sa akwai masu gaggawa da alkhairi. Malamai sun yi bayani, sun yi saɓani game da me ake nufi da minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Amma abinda maganarsu ta haɗu a kai gaba ɗaya shine cewa zalimun li nafsihi, a cewa muqtasidun matsakaici shine wanda ya tsaya ga abin da aka masa farilla, abin farilla ya tsaye takaita gare su. Salloli iyakarsa farilla, azumi iyakarsa na watan Ramadan, sadaka iyakarsa ta zakka, hakanan aikin hajji iyakarsa na farilla. Duk wani abu da ba farilla bane a gare shi bai aikatawa, iyakarsa ya taƙaita kawai da farilla a gare shi, bai ƙarin mustahabbi da neman lada. Sannan kuma ta ɗaya gefen bai yin sakaci da wannan farali, da abin da Allah ya hana masa. Allah ya hana masa zina baya zina, Allah ce kare sha giya bai shan giya, Allah ce kare caca bai caca. Duk wani abu da Allah ya hana masa bai aikatawa. Abin da aka umarce shi yana yin sa iyaka nan bai karawa. To wannan shine muktasid. Kaga nan bai yi sakaci ba kuma can bai yi ƙari ba. Shi ko zalimun li nafsihi shine wanda yake kutsawa ga abin da Allah ya haramta masa. Allah ya haramta masa caca, ya tafi ya je yi caca. Allah ya haramta masa yanke zumunci, ya yanke zumunci. Allah ya haramta masa zina, ya yi zina. Duk waɗannan na daga cikin abin da ke sa mutum ya faɗa cikin zalimun li nafsi. Sai sabiqun bil khairati, masu gaggawa da alkhairi, su ne waɗanda suka kauce masaban Allah, suka aikata farilla, sannan suka yi ƙari da nafila, kuma suna rigegeniya gurin waɗannan aikata nafila. To wannan shine abin da maganganun malamai suka yi tafaki a saɓaninsu shine kowane malami sai ya ɗau ɓangare guda. Wani malami sai ya ɗauki ɓangaren sallah, sai ya ce zalimun li nafsihi wanda ke tozarta sallah, muktasidun wanda ya tsaya ga salawatul khamsu su kadai bai ƙari a kansu, shi kuma sabiqun bil khairat wanda ke salawatul khamsu kuma ya nafila. Wasu malamai kuma sai su ɗauki ɓangaren zakka, sai su ce ai muktasidun wanda ya tsayu gaba da zakka ita kadai bai ƙarin wata sadaka bayan zakka, shi kuma zalimun li nafsihi wanda zakkar ma yana tozarta ta bai fidda zakka, shi kuma sabiqun bil khairati wanda gashi ya bada zakka kuma yana rigegeniya gurin aikin alkhairi da abin da Allah ya fuwace masa da dukiya. Wasu kuma su ɗauka ta gefen abin da ya shafi azumi, su ce azumi shine muqtasidun wanda ya takaita ga watan Ramadan, shi kuma zalimun li nafsihi wanda yake saba watan azumin Ramadan din ma yana shiga matsala, shi ko sabiqun bil khairati wanda bayan azumin Ramadan din yana wasu azumin muka na nafilfile irin azumin Ashura, azumin 9 ga watan Muharram, azumin 9 ga ranar Arfa, da azumin Litinin da Alhamis da sauransu. To kaga wannan ya zama sabiqun bil khairat. Da haka ma'ana ta kowane ɓangare waɗannan ma'anoni suna shigowa. Mahallin shahid cewa duk waɗannan suna daga cikin waɗanda Allah ya zaba, amma su ya su matsayinsu ba guda bane. Kaga wanda yake sabiqun bil khairati yafi wanda yake muktasidun, wanda yake muktasidun yafi wanda yake zalimun li nafsi. To waɗannan su ne. Da haka mahallin shahid wanda ke da alqur'ani Allah ya bashi falala, Allah ya bashi daraja, Allah ya ɗaukake shi, kuma ɗaukaka wacce ita ce haƙiƙanin ɗaukaka. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi ahlina minan nas. Allah yana da wasu mutane waɗanda su ne mutanensa. Bayan dukkan mu mutanen Allah ne, dukkan mu Allah ne ya halicce mu. Babu wani wanda ke da dangantaka tsakaninsa da Allah in ba dangantakar mahalicci da abin da aka halitta ba, bawa da ubangijinsa, wanda ita ce dangantakar kowa da Allah. To amma Allah saboda ɗaukakawa da darajawa da yawan masu alƙur'ani sai ya ce masu alƙur'ani su ne ahluhu, su ne ahlullahi wa khasatu. To da haka duk mai alƙur'ani yana da ɗaukaka, yana da daraja, yana da falala, wanda wannan falala Allah ta'ala kaɗai ke zaɓa ya baba. Shi yasa za ku ga wani sa'in duk ƙwazon mutum bai samun alƙur'ani, sai ga wani ga ƙwazo ga himma ta gurin basira ta gurin al'amuran da suka shafi duniya, wani ga ƙwazo ga basira ta gurin abin da ya shafi sauran ilimin muka, amma zuwa alƙur'ani sai ka gan shi zero. Saboda me? Saboda Allah bai bashi wannan falala ba. To da haka falala ta alƙur'ani baiwa ce daga Allah. Da haka duk wanda Allah ya ga Allah ya bashi wannan falala, to ya gode ma Allah. Haka nan ma idan Allah ya sanya ka cikin jerin masu karantarwa, wani yakan samu alƙur'ani amma bai faɗa cikin masu karantar da alƙur'ani, sai ya faɗa gashi ɗan kasuwa amma mai ƙur'ani, ko ya zama gashi likita amma mai ƙur'ani. Iyakarsa shi dai yana da alƙur'ani yana karantawa, amma bai karantar da kowa alƙur'ani. Ko ya zama yana cikin wani yanayi wanda zai shagaltar da shi da karantarwa, ko babu ma inda yake aiki da inda yake sana'a da inda yake fafutukarsa ta neman abincinsa na yau da kullum, babu wanda zai karanta cikin alƙur'ani. Wanda harkarsa kullum fita daji, kaga wanda bai da wanda zai karanta cikin alƙur'ani. Wanda yake soja ne, wala Allah ana tura su kullum suna daji, yau suna filin daga a guri kaza, gobe suna filin daga a guri kaza, jibi suna gurin kwantar da tarzoma a guri kaza. Kaga wala Allah bai samu wanda zai karantar alƙur'ani. Kaga wannan ba daidai yake da wanda ya san alƙur'anin kuma yana karantarwa ba. Kaga shi yasa karantar da alƙur'ani, sannan kuma babu abin da ke ƙara dandaka maka alƙur'ani kaman karantarwa. To shi yasa duk lokacin da mutum ya tsinci kansa a cikin wannan al'amari, to ya gode ma Allah. Kuma abin da zai sa ka ƙara gode ma Allah shine cewa in ma baka karantar ba, to za ka yi wani aiki. In ma baka karantar da alƙur'anin ba, kana iya karantar da wani abin da bai kai alƙur'ani ba. Kana iya tashi gashi kai Allah ya zaɓe ka kana karantar da alƙur'ani, sai ga wani abin da yake karantarwa turanci ne. Kaga mai karantar da turanci ba ka haɗa shi da mai karantar da larabci, balantana ka haɗa shi da mai karantar da alƙur'ani. Kaga ba ɗaya suke ba. Mai karantar da larabci ba ka haɗa shi da mai karantar da alƙur'ani. To ya kake zato a ce gashi kana karantar da wani abu daban wanda bai da alaƙa da wannan, iyaka dai kawai kai malami ne. Kaga ba ka haɗa malami da wanda ke karantar da alƙur'ani. To da aka sai kaga inda baka ka zamanto mai ƙur'ani ba, wala Allah ka zamanto mai karantar da turanci ko Faransanci ko harshen Jamusanci, ko ka zamanto mai karantar da ilimin rayuwar dabbobi. Akwai wanda ke rayuwarsa gaba ɗaya har ya zama profesa akan rayuwar sauro. Sauro a ce wai iliminsa gaba ɗaya rayuwarsa ta ƙare akan bincike game da rayuwar sauro. Ya sauro yake, ya ake haihuwar sauro, yaya sauro ke ƙwayaya, me yake jawo sauro, kwanaki nawa sauro ke a duniya, ya sauro yake cizon mutum, ya ina sauro yake samun cutar da yake azawa mutum. Sai ga mutum ya zama profesa akan rayuwar sauro kadai. Iyaka abin da ke karantarwa, me zai karanta? Zai karantar da ku rayuwar sauro. Kaga wannan baka hada shi da wanda ya karanci littafin Allah, ya san abin da Allah ya ce, ya san hanyar tsira ta duniya da lahira, ya san hanyar da zai mu'amalanci mutane, yanda zai mu'amala da 'yan uwansa na jini, da yanda zai mu'amala da makwabtansa ko da ba su da 'yan uwantaka ta jini, da yanda zai mu'amala da waɗanda Allah ya haɗa su rayuwa a wani guri, da yanda zai mu'amala da mutane da haɗuwa ta wucin gadi, temporary, ta haɗa su ko hanyar tafiya. Ya zai mu'amala da mutanen da ba musulmai ba, ya zai mu'amala da waɗanda Allah ya shugabantar da su a kansa, ya zai mu'amala da ƙasa da ƙasa, ya wannan ƙasa za ta yi mu'amala da wannan ƙasa, su wa za ya kamata su jagoranci jama'a, sannan kuma wani irin wakilci ya kamata su yi wa jama'a, me ya kamata su yi, wani irin abu ya kamata su kare na maslahar al'ummarsu. Duk waɗannan abubuwan yana cikin littafin da kake ɗauke da shi. Kaga wanda ke ɗauke da wannan bai daidai da wanda ke ɗauke da rayuwar sauro, ko wani ya je karanta rayuwar kwaɗo. Wani rayuwar kwaɗo zai karanta gaba ɗaya har ya kai Farfesa akan rayuwar kwaɗo. To kaga wannan baka haɗa lokacin da ya kashe na rayuwarsa da lokacin da wannan ya kashe na rayuwarsa, kuma lokacin fafutukar da yake yi Ba ta ƙasa ko ba ta gaza irin fafutukar da zaka, irin wahalar da zaka yi gurin neman karatun Alkur'ani, shi ma bai gaza irin wannan fafutuka da wahala gurin neman wancan ilimi. Sannan irin wahala da fafutukar da zaka yi gurin karantar da yara Alkur'ani, shi ma wa ƙoƙarin da zai yi bai gaza irin wannan naka. To amma haga ma bainal amraini, tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu, kaga misal ma bainal mashriqi wal maghrib, gurin daraja da ɗaukaka, kama abin da ke ratan tsakanin sama da ƙasa. To da kaga duk wanda Allah ya kai shi ga wannan matsayi sai ya gode ma Allah. Yana daga cikin gode ma Allah ka faɗi alhamdulillah. Faɗin alhamdulillah godiya ce ga Allah. Haka ne daga cikin godiyar Allah kiyayewa ga dokokin Allah. Yana daga cikin godiyar Allah tsare hanyoyi da tsayuwa gurin kaga ka isar da wannan Qur'ani yadda ya kamata. To kaga duk waɗannan abubuwa na daga ciki. Shi yasa duk lokacin da aka zo zaka samu sau da yawa mutum yana da abin yana so ya karantar, to amma bai san hanyar da zai karantar ba. Ko wani sa'in hanyar da ya san hanyar da zai karantar, to da cikin sauƙi zai isar da wannan ilimi ba tare da ya wahala ba, kuma tare da ya ɗauki doguwar hanya da ɗalibi ba. Sanin hanyar da ta dace da bin abin da ya dace, sai kaga cikin sauƙi an kai ga maslaha. To wani sa'in rashin sanin hanya yana jawo matsala. Wani sa'in kuma ko an santa, rashin binta. Kana sanin hanya sai ga bisa ga wani dalili ba za ka bi ta ba. Wala Allah wannan dalilin galibi shine dalili na kasala da rashin haƙuri. Muna da gajen haƙuri. Idan muka yi haƙuri ga wata hanya da wani tafarki da muke bi, to za mu kai ga gaci. To amma da zarar mun ɗaga haƙurinmu ya gaza, sai ga an samu matsala. Alal misali, kana koyar da yaro, yaron nan iyaka ɗaukarsa shine aya ɗaya ko rabin aya. Iyaka abin da yake ɗauka kenan aya ɗaya ko rabin aya. To ana haka sai ka ga cewa kai duk abin ya maka kaɗan, ya maka kaɗan. Ko dai ka dinga ɓacin yaro, yaro takwali ne, bai iya komai, bai iya gane karatu, aya guda ya kasa ɗauka, dole sai an gutsara masa ita. To kaga daga nan da ka ɗaga daga nan, shi kuma mustawarsa bata kai ya ɗaga ba, kai ka ɗaga masa, to duk sai abubuwan su rikirkice masa. Sai ka karanta masa aya ɗaya bai riƙe rabin aya ba, ka ƙara masa ta gobe shi bai riƙe rabin ta jiya ba, sai zama yanzu kana bin shi rabi rabi har guda uku. Yana ƙoƙarin ya kammala, kuma lokacin da ka ƙara mashi ta yau shikenan magana ta jiya ya fice, shi kuma ta jiya nan iyakarsa rabin aya. Yau ka jiya ka kai masa har ƙarshe bai riƙe ba, yau ka zo ka ƙara masa wata aya, ita ma iyaka abin da yake iyawa rabin wannan aya. Kaga sai zaman waccan aya yana da rabi, wannan yana da rabi. Ko da za a kai wani guri ka ce ya kawo duk abu babu, ka kama dukansa ka ce duk wahalar da kake sha, duk karatun da kake masa aikin banza, takwalin banza, tafi ka bani guri. Daga nan sai karatu ya lalace. To wannan rashin haƙuri yana daga cikin abin da ke ja mana matsala. Wani bawan Allah ta ba mu kissa wani malami yana karantar da ɗalibai, yana karanta hatta zurtumul wannan, hatta zurtum, hatta zurtum, hatta zurtum shine karatunsa. Sai wasu suka je ta hatta zurtum, suka ce kai yaya haka, wani irin karatu ne hatta zurtum? Sai malami da ya ce eh, ya ce daidai yake, ya ce daidai yake hatta zurtum, gobe kuma za mu tashi alal maqabir. Ya ce gobe sai ya tashi ta maqabir, ya ce gobe za su tashi maqabir. Yau ana hatta zurtum, gobe kuma za a tashi maqabir. To mahallin shahid, kana wa yaro haƙurin juriya da wannan, sannan kuma da haƙurin yanayi da hali na yaro. Wani sa'in ba mu da haƙuri da yara. Yaro ya kawo karatu yau bai iya ba, gobe bai iya ba, shikenan sai mu sa yaron nan a gaba. Da ka sa yaro a gaba, kai shedan zai nuna maka wai haka zai sa kai ka huce, saboda ya baka takaici, ka biya masa karatu wannan yayi shi ya kasa. Sai shaidan ya nuna maka ka ɓaɓɓace shi, ka gaya masa mummunar magana, ka ci zarafinsa. Wannan shi zai sa ya ji zafi gobe ya gyara. Daga yin haka ka gama da wannan yaro. Yaron nan ka riga ka raba shi da karatu wani lokaci akan wannan har abada bai sake sha'awar karatun Alƙur'ani, har abada bai sake sha'awar mai karantar da Alƙur'ani. Saboda yaro ko mun zamantowarsa ƙarami bai son cin mutunci. Ɗabi'a ta ɗan adam, Allah ya girmama ɗan adam, cewa laqad karramna bani adam. Cin mutunci da cin zarafi musamman bainal jama'a ba mai jin daɗin shi. Kana da mai gida ya ci zarafinka a tsakanin jama'a, ko mahaifinka ko mahaifiyarka take cin zarafinka a gaban 'yan uwanka, Sai kaga baka jin daɗi. To balantana yaro ya zo makaranta, akwai waɗanda ya girma, akwai waɗanda suka girme shi, akwai waɗanda baya so su rena shi, akwai waɗanda a gida ko da yaushe muzurai yake musu, yana nuna musu cewa shi ne babba. To yanzu nan ka zo kana cewa shi bai san komai ba, shi da kiki ne, shi takwali ne, bai san komai ba, bai tsina na komai. To wannan magana tana tsayuwa a zuciyar yaro, kuma tana yi ma yaro tasiri fiye da duk inda kuke zato. Shi yasa kake da lada. Daga cikin abin da ke tara maka lada wannan haƙuri. Ba ka iya karantar da yaro Alƙur'ani sai ka yi haƙuri. Ko ABCD kake koya ma yaro sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri da juriya in kana so yaro ya iya ABCD, sai ka yi haƙuri da juriya kafin ya iya ABCD. To balantana littafin Allah. Shi wancan mai ABCD bai fatan wani lada a gurin Allah, amma kai kana fatan lada a gurin Allah. Duk haƙurin da kai gurin yaro ya karanci harafi don ya fahimci Alƙur'ani, kana da lada a ciki. To duk waɗannan na daga cikin abubuwan da suke kawo mana tarnaƙi, wanda insha Allah Allah ya so za mu ɗan tattauna wasu abubuwa da suka shafi waɗannan. Da farko dai, idan ka zo karantar da Alƙur'ani, ka san me kake yi, kuma ka san dan me za ka yi. Wannan shine babban abu. Rashin sanin ga me muke yi, dan me zan yi, yana ja mana matsala. Amma idan na san ga abin da zan yi, Ƙur'ani zan karanta. Dan me zan karanta da Alƙur'ani? Dan Allah. Sannan Allah ta'ala ya mun baiwa, ya sa ni cikin jerin waɗanda ya ɗaukaka ya ba su wannan littafi. Kaga wannan na daga cikin abubuwan da zai sa ka ji a zuciyarka ga abin da ya sa zan karantar da Alƙur'ani. Kaga wannan ɗaya kenan. Sannan kuma sai ka bi yaya zan karantar da shi. Wannan shine abubuwa. Me zai sa zan tsaya? Me zai ingiza ni zuwa ga karantar da Alƙur'ani? Sannan kuma ta yaya zan karantar da shi? Wannan shine mahallin shahi. Me zai ingiza ni? Na riga na san falala ga mai karantar da Alƙur'ani, na san ɗaukaka da daraja ta mai karantar da Alƙur'ani. Sannan yaya zan karantar da shi? Wannan da biyu kenan. Sannan na uku, yaya zan fuskanci tarnaƙi da ka iya tasowa wurin karantar da Alƙur'ani? Kaga yaya zan fuskance su zai kai ka zuwa ga menene ka iya zamantowa tarnaƙi, waɗanne irin abubuwa ke iya zamantowa tarnaƙi gare ka gurin karantar da Alƙur'ani. Wala Allah in yara suna da yawa, ya za ka karantar da su? Wala Allah kana da matsala gare ka gurin in'ina, ba harfa ko karatu bai fita da kyau a bakinka. Wala Allah ba ka da haƙuri, wala Allah ba ka iya juriya. Duk ire-iren waɗannan abubuwa sai ka fara duba matsalolinka kai a karan kanka. Ya nake? Ina da saurin fusata, kuma waɗanda zan karantar yara ne, kuma yara ba su abin da suke ba. Za ka mai karantar da yara dole ya dinga zamantowa cikin waɗannan cikin fusatawa. To ya zan fuskanci wannan? Kaga da wannan na daga cikin hanyar. Na san kaina, na san ni mutum ne ban da haƙuri, na san ni mutum ne wanda yake mai cin zarafin mutane, ban jin shakkan kowa, na san ni mutum ne wanda ba ni da sakin fuska, wanda yara ko karantar da su sai da sakin fuska. Da zarar mutum ya zo yau ya gan fuskar ka a haɗe, goma ya ga fuskar ka a murtuke, kaga shi kansa ba zai ji daɗin wannan. Ko da babba ne, a ce malami ko mai shugaban makaranta in ya zo ko da yaushe ba dariya, ba sassauci, babu alamar wani ibtisama ko murmushi fuskarsa, kullum fuskarsa a haɗe take. To kaga babu wanda zai ji daɗin mu'amala da shi. To sai ka ji ya nake, duk ka san ga irin matsalolina, to ya zan magance irin wannan, ya zan iya gudanar da karantarwa da waɗannan. To kaga wannan shine mataki na ƙarshe. Da haka mataki na farko shine dan me zan karantar? Dan me zan karantar? Kaga mun san abin da Allah ya ce, mun san falala da Allah ya tanadinta ga duk mai karantar da Alƙur'ani, mun san lada da ɗaukaka da kuma Allah zai jibinci al'amuranka matuƙar kana karantar da Alƙur'ani. Kuma ko ba komai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce ku kaina kana daga cikin mutanensa waɗanda nasa ne a cikin mutane. To kaga waɗannan abubuwa su za su ingiza mu wurin karantar da Alƙur'ani. An yi wani tabi'i, Abu Abdurrahman Sulami, daga cikin fitattun tabi'ai wanda suka nemo ilimi da yawa.
Ya ce wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ya ce shi ya zaunar da ni mazauni na nan. Ya ce da ba da wannan hadisin ba, da shi ma ya tashi ya yi gwagwarmaya, ya yi tafiye-tafiye gurin taro ilimin muka daban-daban na addini, kama daga ilimin hadisi zuwa ilimin fatawoyi na magabata. Ya ce da ya yi, to amma saboda wannan aya hadisi, sai hadisin ya zaunar da shi wurin karantar da Alkur'ani, rahimahullahu. To da haka idan ka san abin da kake yi, to wannan zai sa duk wata wahala za ta zo maka da sauƙi. Kamar da na baku labarin ɗan kwadago, in ya san abin da za a bashi. Haka nan manomi, duk irin wahalar da ke ga noma, idan ya san abin da zai samu a gurin noman nan da abin da yake fatan samu wanda zai rufa masa asiri, ya rufa ma iyalansa asiri, kaga duk wahalar da zai gani cikin noman nan zai jure ta, saboda ya san abin da yake hari. Kai ma duk wata wahala da ka iya tasowa, to sai ka shirya mata, saboda ka san abin da kake hari, kuma ka san duk abin da kai, duk wata wahala da duk wani bakin ciki da ka danne ta hanyar karantarwa, kana da lada a gurin Allah. Allah ce zalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillahi wala yata'una mawti'an yaghidhu al-kuffara wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih. Duk wani aiki da zaka inda fi sabilillahi ne, za a rubuta maka shi a matsayin aiki na gari. Ɗalibi ya gaya maka magana ba daidai ba, ka yi haƙuri, za a rubuta maka amalinsa. Ka karanta ma yaro, ka nanata, ka nanata, amma ya kasa riƙewa. Nan da nan sai ga shaidan ya tunzura ka, ka fusata, ka ji kamar ka kai masa mari, amma sai ka daure kai haƙuri, shi ma za a rubuta maka amalin salih. Ka karanta ma yaro harafi, kayi kayi kayi, sai ɓata harafin yake. Kayi kayi kayi, ka kai ga inda ana iya ɗaukan harafin a sa masa a baki, da ka ɗauka ka sa masa. To amma duk da haka abu ya gagara. Wata zuciya ta ce wannan yaron ka ɓaɓɓace shi, ka ɓaci iyayensa, amma sai ka yi haƙuri, ka danne, ka jure, saboda ka san abin da kake hari. Ka san cewa duk waɗannan na daga cikin abubuwan da ke tara maka lada a gurin Allah. To kaga duk waɗannan sanin abin da kake yi ko sanin dan me kake yi, to wannan zai taimaka maka. Yin abu da sanin dan me kake shi yasa sai ga mutum ko da ba addini yake karantarwa ba, wani lissafi yake karantarwa, wani ma harshen Faransanci yake karantarwa, amma idan yana yi da nufin cewa kada a bar al'ummarsa a baya, rashin sanin wannan harshe wala Allah yana iya jawo ma al'ummarsa matsala, al'ummarsa ta koma baya ta wannan guri, da haka bari yayi dan ya ceci al'ummarsa, ya ba da tasa gudunmawa ta wannan hanyar karantar da harshen Faransanci. To haka nan shi ma yana da lada. Saboda me? Saboda ya san abin da ya sa dan me yake yin wannan abu. To wannan shine babban abu na farko. Dan me kake yi? Sanin dan me kake yi zai magance maka abubuwa da dama. Sai abu na biyu shine yaya zan yi shi? Yaya zan yi shi? Kaga kafin a zo ga yaya za ka yi shi, dole sai ka samu shauƙi a zuciyarka. Sanin dan me zan yi shi zai tura min shauƙi, in ji ina da shauƙin in karanta, saboda na san ladan da ke ga karantarwa, na san ladan da ke karantar da Alƙur'ani. To da haka wannan zai tura ni in tafi in karanta. To a lokacin da za ka yi yaya zan karantar, to da farko sai ka san abin da za ka karanta. Larabawa na cewa faƙidu shai'i la yuti, duk wanda bai da abu bai bayarwa. Kana buƙatar kuɗi, an maka haihuwa, kana neman wanda zai taimaka maka ka sayi rago, sai ka zo gurin wanda shi gaba ɗaya abin da zai ci nan ma bai da shi. Kai gara kai ta ragon suna kake, shi ta abin da zai ci a yi da yake. Ka zo kace da Allah taimaka min sai ragon suna abin haihuwa, kaga wanda yana da abin da zai baka sai ragon suna bai da shi, saboda faqidu shay'i la yuti. To haka nan kai ma duk lokacin da kake so ka karantar da Alqur'ani, to ya zama cewa Qur'anin nan na nan. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, mu sani cewa Qur'ani ba a iya gangame shi da masaniya. Ba ka cewa yanzu ni na gama da Alqur'ani gaba ɗaya, babu abin da ban san shi ba cikin Alqur'ani. To wannan babu mai da'awar haka. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaida da Alqur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba masa da Alqur'ani, yana cewa man arada an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzila falyaqra ala qira'ati ibni ummi abd.
Duk wanda ke son karanta Alƙur'ani ɗanyensa, madararsa, kamar yadda aka saukar, to ya karanta bisa ƙira'ar Abdullahi ɗan Mas'ud, shine Ibn Ummi Abdi. Kaga wannan yabo ne daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abdullahi dan Mas'ud, taho ka karanta mu Alƙur'ani. Ce ya Rasulullahi, in karanta maka Alƙur'ani bayan kai aka saukarwa da Alƙur'ani? Sai ya ce haka, ina so in ji shi daga wani. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan sahabbai ya zaƙulo Abdullahi dan Mas'ud ya ce taho ka karanta mu Alƙur'ani. Wannan ya nuna cewa Abdullahi dan Mas'ud yana da wata baiwa ta musamman game da Alƙur'ani. Sannan bugu da ƙari, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu da kansa yake cewa yayi rantsuwa, kaga ba sai ya rantse ba, za mu gaskata shi, mai gaskiya ne, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma masanin Alƙur'ani. Kaga ba a zaton ƙarya ga irin waɗannan bayin Allah, waliyan Allah na ƙwarai. Ya rantse ya ce wallahi na rantse muku da wanda rayuwa ta ke hannunsa, babu wata aya a cikin Alƙur'ani face ina sane da lokacin da aka saukar da ita, akan me aka saukar da ita, akan me take magana. Babu aya ɗaya Alƙur'ani ce sai da na mata wannan masani. Ya ce kuma wallahi da zan san wani mutum guda a bayan ƙasa wanda yake da wasu masaniya ga wani abu na Alƙur'ani wanda ban sani ba, matuƙar abin hawa na kaiwa gare shi, ya ce wallahi sai na je na isko shi, na samo ilimin da yake da shi na Alƙur'ani wanda ban da shi, in ƙara akan wanda nake da shi. Kun ga wannan shine halin magabata. Don haka Alƙur'ani ba a gangame masa sani. Don haka duk lokacin da ka ce ma wannan ya nuna mana cewa ba ka cewa sai na gama sanin Alƙur'ani sannan in karanta. An gane ko? Wannan baka cewa haka. Iyaka abin da ake la'akari da shi, suwa za ka karantar kuma me za ka karantar da su. Ya zama na waɗanda za ka karantar da su, abin nan da kake da shi kana iya ba su shi, suna da buƙatarsa. Wannan shine na ɗaya. Abin da kake da shi kana iya ba su, matuƙar abin da kake da shi suna da shi, ko ma wala Allah sun ɗara ka, to kaga nan ba abin da za ka ba su. To kaga baka zuwa ka karantar da mutumin da ya riga ya fi ka sanin wannan abu. To kaga wannan shine abin da ya kamata mu yi la'akari da shi. Suwa zan karantar? Idan waɗanda za ka karantar ba su kai ka ba, duk yanda kake kuma sai ka samu akwai wanda ba su kai ka ba. In sura ɗaya ka haddace, wa alaikum salam, akwai wanda ke buƙatar ta. Sura ɗaya, akwai cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wanda zai zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallam koyi sura guda, sai ya koma gurin mutanensa, shine liman, shine liman, shine mai karantarwa da wannan sura guda da ya ɗauka. Kaga ya zo mutanen da suna da buƙata kuma a gurinsu shine. Kaga inda cewa ai shi yanzu bai haɗa karatu ba sai ya sauke Alkur'ani a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zo ya fara karantar da su, kaga da watakila har abada ba za su koyi karatu. Amma yar sura ɗayan nan da ya koya, ya zo garinsu shine liman kuma shi ke karantar da su. Ko dan ƙaramin yaro ne, ƙaramin yaro ke masa sallah, saboda ƙuruciya har wandan da yake sawa yana buɗewa al'aurarsa na bayyana. Kuma da suka ga yaro ne, don ma sun sanar da shi haka bai kai wani girman da har zai fahimce, suka gaya wa shi mai gidansa, mahaifinsa, suka ce da Allah wane ka dinga rufe mana al'aurarsa, yana buɗe mana al'aura muna sallah. Wannan ya nuna muku cewa yaron akwai ƙuruciya tare da shi, shine limamin su, shi ke karantar da su Alƙur'ani. Da haka mahallin shahid, ka san suwa za ka karanta. Wannan shi kai ka san halin yara ba daga shekaru yake ba. Wani yaro yana da shekara, ƙarancin shekaru, amma Allah ya ba shi karatu sama da wanda ya baka. Wani kuma ka fi shi, ya fi ka shekaru, amma kuma abin da Allah ya baka na karatu za ka amfanar da shi. To kaga wannan shine mahallin shahid. Da haka mu san cewa abin da muke so mu karantar da shi muna daidai da makaranta. Sannan kuma abin da ya shafi Alƙur'ani, akwai hadda, akwai karatu. Wanda ya hadda kaga ya fi gogewa galiban galiban, saboda nanata karatun nan da ya ta yi. Wannan shine galiban. Amma duk da haka wani lokaci kakan samu wani wanda bai hadda ba ya fi wani wanda ya haddan gogewa ya iya karatu. Sai zama da shi wannan ga hadda, amma kuma karatu yanda ya tsaya a bakin wancan da bai hadda ba ya fi nashi na shi wannan da ya haddace. To kaga nan sai a lura, idan ana karantar da ɗalibai, to kar ka dinga dogaro galibi, musamman ɗalibai da suke gabanka, kar ka dinga dogaro kana ba su da ka kana kaza, matuƙar ba ka da tabbaci da inganci ga wannan hadda taka.
Amma kana da tabbaci ga inganci, fala ba'asa. Kuma kana da inda da kayi kuskure za a ɗago ka, to fala ba'asa. Saboda kuskure wannan abu ne da ya zama ɗabi'a ta ɗan adam, bai kaucewa daga kuskure. To da haka yara in kana karantarwa, kana iya karantar da su da Alƙur'ani ko ka rubuta ko kana nunawa, to kaga wannan labasa. Idan da ka ne kuma baka da hadda, to kaga nan matsala take. Kar ka damu cewa tunda wani na karantarwa da ka, nima sai na karantar da ka, nan kuskure yake. Da zaran ka koya ma yaro harafi wasali ɗaya ba daidai ba ya tashi da shi, kana da alhakin wannan wasali. Wasali fita batun harafi, balantana harafi ka canza masa harafi, karanta masa harafi ba daidai ba, kana da alhakin wannan. Ka ɗauka cewa wannan abin da kake karantarwa amana ce. Kar ka kuskura ka sake ka tura ma yaro abu ba daidai ba, to antal mas'ul. Kaga wannan zai sa ka mai da hankali. To da haka abu na farko, yaya zan karantar? Farkonsa, ina da abin ko ban da shi? Ina da abin da zan karantar, lalle akwai buƙatar waɗannan ina daidai da in karantar da su. To wannan shine mahallin shari. Kar ka ɗauka ina daidai da in karantar da waɗannan saboda na girme su, wannan ba hujja ba ce. Ko ina daidai da in karantar da waɗannan saboda ina sama da su a aji, ko ina daidai da in karantar da su saboda ni da wani ai abokan juna ne, kuma wani yana karantarwa, ni ba mai zai hana ni karantarwa. To duk in ka ɗauki wannan, ka yaudari kanka. Kai ka fi kowa sanin kanka, ka san matsayinka, ka san yadda ka kai, ka san irin abin da kake iyawa, ka san abin da baka iyawa. To sai ka rufa ma kanka asiri tun farko, ka riƙe amanar Allah, saboda wannan Qur'ani amana ce ta Allah. Sannan idan baka riƙe wannan amana ta Allah ba, ka ɗauka cewa a'a, ai tunda wani na yi, ni ma ina iyawa, ai an ce ba zan iya ba, an ci amma an ci zarafi na, an tozarta ni, da haka ni ma sai na yi. Sai ka tafi ka san baka iya ba, ka ci gaba kana karantar da yara bisa kuskure, kuma ba da sai gyara maka saboda kana da girma, kana da matsayi. To ka sani cewa Allah sai ya tozarta ka, sai Allah ya tozarta ka a gaban yaran nan. A cikinsu su ne za su ce ai malam wane bai iya ba saboda ya karantar da mu guri kaza kuma kuskure. Ko wata rana kana karatu wani yaro ya ce malam ba haka ba ne, ga yanda abin yake. Kaga an tozarta. Wannan ita ce hakikanin tozarta. Amma tun farko da muguwar rawa gwammakin tashi. Ba wanda ya ce sai ka karantar da abin da baka sani ba, wanda ya ce sai ka karantar da waɗanda ba daidai kake da ka karantar da su ba. Kar ka kuskura ka jefa kanka cikin wannan yanayi. Abin da kake iyawa ka karantar da shi, abin da baka iyawa ka janye ka ba ma wanda yake iyawa. Haka Allah ya yi mu. Shi ma wanda ka janye ka bashi, shi ma akwai gurin da za a zo shi ma bai iyawa, sai wanda ke gaba da shi. Shi ma wannan haka Allah ya sanya mu, wannan na saman wannan, wannan na saman wannan, ta inda gaba ɗaya Allah shi ke saman kowa da kowa. Fawqa kulli dhi ilmin alim. To da haka haka rayuwa take. To da haka wannan shine abu na farko, ina da abin da zan karanta. Sai abu na biyu, yaya zan karantar da shi? A nan aka fi samun matsaloli da yawan gaske. Hanyar karantarwa, yaya zan yi in karantar da ɗalibi karatu? Da yawa daga cikinmu mun gaji hanyoyi da dama, shi kenan ita za mu yi tabi a zo a yi ta faɗa, ana ranatawa yara suna yi, ana nanatawa yara suna yi, sun iya ba su iya ba, daidai suke faɗa ba daidai ba ne, iyaka kai abin da ya dame ka kana ta karantawa suna nanatawa, kana karantawa suna nanatawa. To kaga wannan muna da kuskure ta nan. Don haka dole mu san cewa wace hanya zan bi in amfanar da waɗannan yara, ta yaya zan yi in karantar da su. Da farko sai in shimfiɗa cewa menene manufata, me nake so yara su sani. Idan kana da abu a ƙasa ƙasa, ina so su iya kaza, to kaga shi kenan ta nan za ka ɗau hanyoyin da za su kai zuwa ga abin da kake so. Kamar kai ne ka tashi za ka yi tafiya, haka za ka yi tafiya dole sai ka san ina za ka je. Ba ka tashi ka yi tafiya haka kawai baka san ina za ka je ba. Dole sai ka san inda za ka je, sannan sai ka ɗauki hanyar da za ta kai ka wannan gari. Amma idan ka tashi kawai kana tafiya, ita tafiya, ita tafiya kawai, ina za mu je aka ce ita tafiya, in an je an gidi sa za ka faɗi da za a je, kaga ya zama shiririta. Kaga dole sai ka ce ga garin da za a je. Tun daga farko ake fara wannan, ga garin da za mu je, to tun daga farko za a ɗauki hanyar da za ta kai ga wannan gari. To kaga tafiya ta yi. To haka nan kai ma tun farko ka san ina kake so ka kai, me kake so yara su sani, me ina kake so a ce an kai ga masaniyar yara ga wannan al'amari. Kaga sai ka tsara. Shi yasa malaman tarbiyya suke da ahdaf.
Ahdaf, objectives na duk abin da za ka karanta. Me nake so? Ina so yara su haddace wannan abin da zan karantar da su yau. Kaga wannan objectives ne. Kana karanta kasa shi gwargwadon abin da kake da shi. In a shekara ne, manufata kafin shekara yara sun haddace sura kaza ko izu kaza. Manufata kafin a yi tam, idan tam tam ne, yara sun haddace abu kaza. Manufata kafin sati ya ƙare, muna da kwanaki kaza a sati, to kafin a zo ga ƙarshen sati zan yi ƙoƙari su haddace kaza. Ka saka manufa. Koko yau karatuna na yau, manufata yara su haddace kaza. To kaga tun daga nan manufa ana samun matsala. Ana samun matsala ta rashin sanin mecece manufa. Wani sai ya ɗauka manufar ita ce kawai yaro ya haddace. Da haka idan manufa ita ce yaro ya haddace, shi kenan ka zo kana ta karanta masa yana nanata wa shamsi wa duhaha, wa shamsi wa duhaha, wa shamsi wa duhaha, ko da za a tashi dukkan aji kowa iya cewa wa shamsi wa duhaha. Shikenan dama abin da kake so ka kai gare shi ko akwai ƙari. Kaga idan muka takaita ga wannan manufa, kaga akwai tawaya, saboda ba mu yi wa yara gini dan gaba ba. Shi yaro kana karantar da shi ya amfana da karatun da kake masa, sannan kuma karatun da kake masa ya zama gini akan karatutukan da za su zo nan gaba. To amma idan ka ba shi karatu ba tare da ka masa gini ba, to ka kai shi ka baro. Idan kai ta tafiya da karatu haka, wa shamsi wa duhaha, gobe ka ƙara wal qamari idza talaha, jibi aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya. Idan karatun yayi yawa, kaga in ba su da yawa, kullum kuna iya nanata shi. In an zo kafin a ɗora aya sai an yi ta nanata baya, kaga za su yi ta haɗuwa, kullum suna ƙaruwa, kullum suna ƙaruwa, har ka kai ƙarshen sura, sai ga sura ta zauna daram a bakin yaro, yana iya kawo ta a ko'ina kuma ba tare da tangarɗa ba. To amma ga ci gaba za a yi, an shiga wata sura, an shiga wata, tun ana iya kawo karatun da ya gabata a ɗora har a kai gaba zai yiwu ba, saboda sun yawa. Idan ka ce sai ka kawo duk karatun da ya kai baya, to gaba ɗaya ba ku da karatu yau. Idan ko kana so a yi karatu yau, to dole sai dai ka dakatar da wancan, ko alal aƙalla kai kaɗan daga cikin muraja'a don a samu sararin da za a yi ne. To da aka ci gaba da tafiya haka, a kwana a tashi, waɗancan idan an daina taɓa su tafiya za su yi. To idan sun tafi kuma ba a da hanyar dawowa da su. Da zaran abu ya tafi, ba ka da hanyar da za ka dawo da shi. Kaga ya riga ya tafi. Ka yi deleting ɗin abu a kwamfuta, kuma kafin ka yi deleting baka riga ka yi saving ɗin shi a wani guri ba, baka riga ka sa masa wata dabara wanda za ka iya dawo da shi ba. Ya yi deleting, kuma duk inda ya kamata ya ka yi masa permanent deleting, to kaga ya riga ya tafi gaba ɗaya, baka da hanyar dawo da shi. Amma idan ka ɗan bar wata hanya, ko ka ɗan yi saving ɗin shi a wani guri, ko ka tura shi wani guri, ka kana iya dawowa da shi. To waɗannan su ne abin da ya kamata mu gina ma ɗalibai. Shi yasa bai kamata a ce hadaf ɗinmu kawai yaro ya haddace Alƙur'ani ba, ya haddace tare da sanin abin da yake karantawa. Kaga yanzu ka ƙara samun hadaf kenan, ba kawai hadda ba. Na so yaro bayan ya haddace ya san cewa wa shamsi ga wawu, ga alif, ga lam, ga shinun, sha ɗin nan da ya ji gata, mimun ɗin nan gata, ta inda in ka kirawo yaro zai iya nuna maka wa shamsi ta hauhawa ne akan harafi kaza da kaza da kaza da kaza, ga wa ɗin, ga sha, ga mim, ga sin, ga kaza. To wannan shine. Kuma wannan duk a hissa ake. Aya guda ɗaya nan da zaka koya musu, a cikinta duk zaka yi ƙoƙarin waɗannan. Kana karatu kana mai da hankali, yaro yana sanin abin da yake karantawa, yana sani har ka iya haɗa shi da harafi da abin da yake karanta. To kaga wannan an samu hadafi na biyu. Haka nan daga cikin hadafi, yaro ya iya rubutu, domin kana so ya saba da haruffan Alƙur'ani. To sabawa da haruffa suna ga kallo da nunawa, sannan suna da buƙatar kuma ya rubuta su da hannunsa. Kaga kenan akwai buƙatar duk karatun da kuka karanta, gashi ka karanta yana jin karatun, kuma ya san ga abin da suke ba da wannan karatun, sannan kuma ka bashi ya rubuta da hannunsa a cikin littafi. Kaga wannan zai taimaka masa. Kana ganin ba komai ba ne, wani na ganin ɓata lokaci ne, amma wannan shine karatu. Haka nan daga cikin muhimmin abu da ya kamata masu karantar da Alƙur'ani su sani, cewa karantar da Alƙur'ani daga farkon nan nan wahalar take. Duk wata wahala da ka sani ta karantar da yaro, tare da shi a matakin farko shi ya fi wahala. Da yaro ya kai izu 10, izu 15, 20, Sai ga bai da matsala. Wani sa'in ko biya masa ba kai, saboda ya saba da haruffan, ya saba da rubutunsu, ya saba da yadda ake karanta su, ya saba da ya riga ya wuce kalmomi da dama irinsu. Don haka da ya zo bai da matsala gurin karanta. Amma asalin tushen shine wannan beginning ɗin nan. Kuma da wannan kake taimaka ma yaro a rayuwarsa gaba ɗaya. Da ya samu matsala a nan, ya yi bai san abin da yake karantawa, bai sanin, bai iya rubutu ba, iyaka karatu an masa da ka ya riƙe. Yanzu kuma babu abin da za a masa da ka, an kawo shi ƙur'ani bai iya ba, an nuna masa allo bai iya ba. To daga nan sai kaga yaro ya samu karayar zuci, sai ya ce ai shi gaba ɗaya ya ma haƙura da hadda. To kaga irin waɗannan abubuwa sai an ɗauka daga ciki, ya zamana yaro ya iya rubutun Alƙur'ani da kuma haɗa shi da Alƙur'ani. Haka nan daga cikin manufarka ya zamana yaro ya san muhimmancin Alƙur'ani, kuma ka dasa masa san Alƙur'anin a zuciyarsa. Saboda idan baka dasa masa san Alƙur'ani a zuciyarsa ba, bai yi. Kamar yadda kai ma muka kawo cewa gurin karantarwa, in ba ka san dan me zaka karantar ba, kaga baka da shauƙi da ƙarfin gwiwar karantarwa. To shi ma yaro a dinga nuna masa muhimmancin Alƙur'ani, a dinga nuna masa daraja da ake samu da Alƙur'ani, a gaya masa ƙur'anin nan littafin Allah ne. Duk wanda ya samu wannan littafi to yana kusa da Allah, kuma Allah na san shi, kuma Allah zai ba shi kaza, Allah zai ba shi kaza. To kaga daga nan yaro zai ji lalle yana da buƙatar ya san wannan littafi. Ka ce mashi kuma wannan littafin shine littafin da Allah ya baiwa annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai annabawa da suka gabata, Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Dawuda da sauransu, kowanne Allah ya bashi littafi. Amma wanda Allah ya baiwa annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Alƙur'ani. Da haka littafi ne na Allah da ya saukar da shi ga fiyayyen halittarsa. Kaga wannan zai sa yaro ya ƙara jin shauƙin cewa lallai littafin na da daraja, don wanda ya zo da littafin shine fiyayyen halitta gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin koyin mu gaba ɗaya. Sannan ya karantar da shi ga fiyayyen halittu bayan annabawa, su ne sahabbansa. Ya karantar da shi ga sahabbai, sahabi wane ya iya Qur'ani, sahabi wane ya iya Qur'ani, sayyidina wane ya iya Qur'ani, sayyidina wane, duk sun san Alqur'ani, sun koyi karatun Qur'ani daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka karantar da shi, su ma waɗanda suka ɗauka suka karantar, su ma haka har iso gare mu. Don haka yanzu kuma a zamaninku ana so a samu waɗanda Allah zai ɗaukaka su ya sa su cikin masu ɗauka Alƙur'ani. Sai zama da sun bi hanyar tabi'ai, sun bi hanyar manya-manyan malamai irin su Imam Malik, irin su Imam Shafi'i, duk waɗannan malaman Ƙur'ani ne. Sannan kuma sun bi hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sun gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ɗau Ƙur'ani to ya gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaka aza su kan tubali wanda zai sa yaro zai ji a rayuwarsa ba zai yi sakaci game da wannan Alƙur'ani ba. Ka sa shi gana. Sannan sai ka ɗauki mataki, duk wani abu da ka iya kawo masa tarnaƙi ka dinga ƙoƙarin kau da shi lokaci bayan lokaci. Idan kana gaya masa muhimmanci da fa'ida ta yi haddace Alƙur'ani, to ta ɗaya gefen fa sai ka dinga kau da shi kuma daga tarnaƙi. Daga can wanda ke kawo tarnaƙi akwai wasa da shagalta. Za ga wani yaro yana da sha'awar ya tafi ƙwallo, duk inda ake ƙwallo zai je, ko da ya je buga ƙwallo ko ya tafi kallon ƙwallo. Kaga sai ka nuna masa lokutan nan da yake kashewa ga ƙwallo za su masa tasiri ga karatun sana Alƙur'ani, domin lokutan da yake kaiwa can su ya kamata a ce ya kawo su nan gurin karatun Alƙur'ani. Kaga wannan ɗaya. Wani kuma ya saba kalle-kallen TV, yau ya kalli fim kaza, gobe a sa mishi shirin kwaikwayo kaza, jibi an riga an saba sawa, iyayen shi na da sha'awa suna yawan kallo, kuma yana gidan da haka ko da zai tashi automatic abin ya riga ya shige shi. Da haka duk inda yake yana iya kashe awoyi, awa 3, 4, 5, 6 yana kallo bai da matsala. In ka duba a rayuwar sai kusan awa 6 ko fiye da haka duk sun tafi akan kalle-kallen fina-finan ƙarya na shiririta, wanda duk da haka za su ƙara. To sai ka dinga jan hankalinsa, kana nuna masa cewa waɗannan ba su ke da amfani gare shi ba, ga abin da ke da amfani. Dole sai ya sadaukar, ba a samun karatu sai an fita batun wannan, sai an yi kaza. Ka tsara masa yadda zai dinga ɗan kallo kaɗan daga lokaci kaza zuwa lokaci ka kalla, sai ka dawo karatu. To kaga da haka da haka kana da rabɗin yaro ga abin da ya shafi Alƙur'ani. Haka nan daga cikin hanyar da za ka ƙarfafa masa Alƙur'ani, da wannan da ƙarƙashin manufa, Ta uku shine manufar sanya masa danƙon san Alƙur'ani a zuciyarsa. Yana daga cikin babbar hanya da zaka sanya masa danƙon san Alƙur'ani a zuciyarsa, ka dinga jan shi a jiki. Duk wanda kake ja a jiki to yana sakin jiki da kai. Duk abin da ke tattare da kai yana iya ɗauka cikin sanyi sauƙi. To amma yaron da baka jin shi a jiki, kana nuna kana tsare girmanka, kana kare girmanka, ba ka so yaro ya rena ka, da haka yaro bai ko kusa ko ma tunanin ya matso kusa da kai bai, to ka ganin ka riga ka raba yaro da alkhairin da ke tattare. Wani sa'in ka shigo aji yaro yana cikin damuwa, kaga kamar yaro yana mai da hankali, a'a shi yana makansa kiyamar laili ne, saboda yana tsoron yayi ba daidai ba kan ranka masa duka. To da ka sai ga ya nutsu, amma nutsuwar ba ta gaske ba ce. Shi nutsuwar kawai ya tsare kansa dai daga bugu ku da wange lafiya kawai sai haka. To amma in kana jin shi a jiki, to ta nan yaro zai saki jiki da kai. In kana son shi a jiki, kana jan shi a jiki, zai maka abubuwa da dama, saboda ɗabi'a ce ta yaro. Zai maka abin da ba daidai ba, wani sa'in zai maka abin da ba za ka ji daɗi ba. To amma haƙuri za ka yi kuma ka nusashe shi, da ka nuna masa cewa kaga abu kaza ba haka ba ne, ba a kaza, daga nan ba zai sake yi ba. Kuma gwargwadon da ka jawo shi a jiki, gwargwadon da zai dinga jin kunyarka. Ko wani abu yake ba daidai ba ya ganka zai ji kunyar ka gan shi yana aikata abin da ba daidai ba. To kaga ko haka aka yi an ci nasara. Sannan kuma kai dole sai ka yi haƙuri, saboda ɗabi'a ce ta yaro. Duk haka muka yi dukkan mutum da duk mun bi wannan marhala, ba wanda bai bi marhala ta ƙuruciya ba, kuma duk mun yi wannan ɗabi'a. Da haka duk wata ɗabi'a da yaro zai maka, kasancewa kai ma kama wasu kafin ka sun yi haƙuri da kai. To da haka idan ka yi wannan haƙuri, to kaga ka samu yaro ya saki jiki da kai. Sannan kuma yaro zai ɗauki duk abin da kake karanta masa, duk abin da yake kusan ma kai duk wani abu da zai jiyo a waje zai zo ya gaya maka. Zai ce maka ai wane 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 ma abokina muna hira, wai yana cewa ni na cika yawan karatu, wai dan wasan da ake yi bol ɗin nan ma na daina zuwa, ni ina ɓata rayuwata ina kaza. To kaga in baka sakin jiki ga yaro baka iya jin irin waɗannan abubuwa. Sai ka ji irin waɗannan abubuwa sannan ka ɗau matakin da za ka yi ka gyara su. To in kwata-kwata baka ji su ba, can ga abin da abokanansa ke gaya masa, suna cewa kai baka saba da zuwa kallon ga fina-finai ana nunawa, ai an yi shirin kaza, ai wane shine kaza, sai ta lissafa masa sunayen jami'an waɗannan 'yan harkar fina-finai, ai baka san wane ba, ai wane ya yi kaza, ai wane ya kai gaye, wane ya kai kaza. Sai ta ya ce shi bai san shi, sai to ai saboda shi ba ƙauye ne, bai ƙauye ne, shi bai san irin su wane ba, irin su wane da ke wasan kwaikwayo duk bai san su ba. Kaga sai ka ji irin wannan sannan ka ɗau matakin da zaka gyara. In ba haka ba shikenan, in yana jin tsoron ya gaya maka shikenan, tun ana ce masa ba ƙauye har ya kai ya yadda cewa shi ba ƙauye ne. Kaga da ya yadda cewa shi ba ƙauye ne, to daga nan da zai fara sama wa kansa mafita, ya zai yanzu ya kai ga inda za a daina cewa da shi ba ƙauye. Kaga hanyar a daina cewa da shi ba ƙauye, kaga sai a raba shi da hanyar karatu, saboda ana sai a fahimtar da shi cewa wannan hanyar da ya ɗauka ta karatu na ita ce ƙauyanci. Da haka idan har yana so ya waye fa, to sai ya ɗauki hanyar wayewa. Da haka yanzu maimakon ya zo ya dinga sanin karatun Ƙur'ani, ya san sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka rawaito Alƙur'ani, sai ya koma yana sanin yan fim, yan fina-finan Hausa da yan fina-finan Turai, an nuna masa cewa saninsa shine wayewa. Kaga daga nan an yi asara, yaro ya yi asara. To kaga da haka, amma in baka jin shi a jiki, bayan da za ka yi ka san irin waɗannan. Haka nan yaro ya ɗan fara tasawa, ana iya nuna masa cewa bai waye ba saboda bai da girlfriend, bai da yar budurwa, shi ma da zai dinga zuwa yana kwambo, yana shan zanzaro, yana zuwa yana zuba ƙarya, a ce shi ma ga tasa budurwa, sai a ce masa bai waye ba. To kaga nan shi ma duk bai iya gaya maka, sai idan kana jan shi a jiki. Ya ce ai ga abin da waɗannan suke, wane ya ce yana da budurwa, shi ma wane na da budurwa, shi ma wane na da budurwa, shi kuma gashi bai da budurwa. Ko wata rana ya ma gaya maka saboda kuruciya ce da ko shi ma za ka samu masa budurwa, domin shi ma wane abokansa wane na da tashi, wane na da, amma shi bai da budurwa. To kaga tare za ka ce aka yi, sai ya gaya maka ai wane ya ce shi duk bai waye ba, kowa na da budurwa ban da shi. Kaga sai ka san hikimar da za ka ja hankali shi, ka nuna masa cewa ai bai kai lokacin ba, duk irin su waɗannan duk mashiririta ne. In a budurwa ana yin ta ne lokacin da ka isa aure, saboda ai kaga babanka da mamanka, kaga miji da mata ne, kaga wane da wane, ai kaga mijinsa, kaga wane da wane, amma haka mutumin kirki ba ka je a ce wai ga mutumin da matar da ba matarsa ba, amma ga an ce budurwarka kaga ba matarka ba ce. To da haka idan ka kai yanzu, kaga yanzu ai kai baka girman da za ka yi aure ba, ko zai ce eh to ka bari in ka girma za ka yi aure, lokacin da an samu budurwa sai a ma aure.
Kaga cikin lumana za ka fahimtar da yaro ya fahimta kuma ya ɗauka, kuma waccan mummunan fahimta da aka sa masa ka kawar masa da ita cikin sauƙi. Ko su nuna masa musamman cikin su na hanyar shaye-shaye, a nuna masa cewa shi bai shaye ba, bai waye ba saboda bai shaye-shaye, bai shan irin ƙwayoyin maye da ake kawo na zamani, ko bai busa sigari, sai a ce duk bai waye ba. To kaga duk irin wannan yaro da wa zai sharing ɗin wannan labari? Sai da kai malaminsa da ya nutsu da kai, kuma bai nutsuwa da kai sai in kana jawo shi a jiki. Haka nan wani sa'in akan kawo musu wasu abubuwa amma cikin addini, sai a ce ma yaro ai haddar da yake yi, ai ya ma jiyo wani hadisi an ce duk wanda ya haddace abu ya mance to azabarsa ma sai ta fita wanda bai haddace ba. Daga kai kana ma jefa kanka cikin matsala. Yanzu idan ka zo kai haddan nan ka dan samu matsala ko rashin muraja'a kai, kuma ka san an ce Qur'ani karatu nan da yake tafiya. Da haka da kayi wasa kayi haddan nan in ta tafi to azabar ka fa sai ta fito wanda bai haddace ba. Shi gara ma mu ba mu ma ɗauka ba, shikenan ba ruwanmu da wannan. To waɗannan ana dilmiyar da yara da yawa da irin wannan fahimta, sai su ɗauka haka ne. Sai ga yaro na da ƙarfin gwiwan karatu sai fara ja da baya baya. Tun da dama Hausa sun ce da muguwar rawa bakin tashi, to da ya tashi ya je ya hadda daga baya shiga cikin matsala, ai gara tun farko bai fara ba. To sai ga an kau da shi da irin wannan hadisi wanda bai da wani asali, babu wani asali ga wannan hadisi. Hadda ka yi ta, kuma duk mai hadda yana bin wannan mataki. Bai yiwuwa a ce ka yi hadda lokaci kaza lokaci guda kuma hadda ta tsaya, babu shi. Karatu ne mustamirri, kana yi kana ƙara hadda, kana yi tana ƙara zama, haka hadda take. Ka yi na farko, ko da za ka je wani guri ka ji na baya ya babu shi gaba ɗaya. Ba dainawa za ka yi ba, ci gaba za ka yi, kuma kana samu kana muraja'a, kuma ka sake muraja'an, ka sake gaba, su sake zubewa gaba ɗaya. Da haka da haka har ka kai ka sake dawowa, ka sake dawowa, yau da gobe kana yi kana nanatawa, kana yi kana nanatawa, kana karatu kana sauraro, sai ga Allah ya zaunar maka da abin da ya nufin ya zaunar maka da shi. Duk al'amarin a hannun Allah yake. To da haka kaga duk waɗannan al'amari sai muna jan yara a jiki, sannan mu san yadda waɗannan abubuwa za su gudana. Duk waɗannan na daga cikin manufa ta uku, shine yadda za mu dasa ma yara son Alƙur'ani a zuciyarsu. To idan kana da waɗannan manufa, sai ka zo ya zan gudanar da ita. Gudanar da karantarwa tana da alaƙa da irin waɗanda za ka karanta, yaya mustawarsu yake kuma yaya shekarunsu yake. Za ka yi la'akari da waɗannan abu biyu. Abu na farko, shekarun yara. Akwai karatun da shekaran yaro bai kai ya ɗauka ba. Akwai kuma mustawa, irin matsayin da suka kai a gurin karatu. Wani sa'in za ka sami yaro Allah ya bashi matsayi, kuma matsayin nan da mustawa fiye da shekarunsa. Kamar yadda ko a cikin wayo na yara, sai ga wani yaro a cikin sa'o'insa wayan da yake da shi ya ɗara waɗanda suke su ne sa'o'insa. To haka nan gurin karatu za ka samu wani mustawansa ya ɗara mustawan waɗanda suke su ne sa'o'insa a aji. To duk waɗannan abubuwa za a yi la'akari da su. Mataki na farko, idan ka sami yara da ba san komai ba, kuma yara da ba su kai su fahimci komai ba, farkon abin da za ka fara koya wa yara, ka koya musu hadda. Alal aƙalla ka koya musu su haddace suratul Fatiha tun kafin su iya rubutu, su haddace suratul Fatiha. Kaka haddatar da yaro suratul Fatiha, ya iya Fatiha tun kafin ya rubutu. Sannan karatun Ƙur'ani yana tafiya tare da koyar da haruffan Larabci. Ba daidai ba ne a ce an raba haruffan Larabci da karatun Alƙur'ani, a ce haruffan Larabci sai daga baya bayan ya kai shekaru kaza sannan fara koya masa haruffan Larabci. A'a, ana koyar da haruffan Larabci. Idan makaranta tana da malaman da ke koyar da haruffan Larabci daban a ƙarƙashin maddan Larabci, fala ba'asa. Idan kuma malaman Ƙur'anin su ne malaman Larabci ma, fala ba'asa. Da haka idan aka samu akwai malaman koyar da Larabci suna koyar da haruffa, to kai ma malamin Alƙur'ani automatic ka zama malamin koyar da haruffa, saboda karatunka bai tafiya sai tare da waɗannan haruffa. To da haka kana koya, yana koya ta can kuma yana koya ta gurinka, kaga sai ku taimaka ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, sai malaka ta yaro ta tashi. To da haka yaro yana koyan karatu. Shi yasa farko bayan ka haddatar da yaro karatu, in za ka koya masa karatu to ka mai da shi a samu allo. In suna da yawa to rubuta musu allo. Ba daidai ba ne yara ƙanana A ce su dinga zuwa da Alƙur'ani su buɗe. Da ka ce yaro ya buɗe Alƙur'ani ba tare da ka koya masa a nan yana kallo ba, to za a yi ta shirme ne. Na farko, ya buɗe suran ma aiki ne. Na biyu, idan ka buɗe masa ya san ina kake karantawa, bai sani. Amma tun da ka ce a buɗe Alƙur'ani, a guje zai buɗe Alƙur'ani. Da ya buɗe ya kafa ido, da ya kafa ido ka kai sai ka ɗauka wai karatun yake kallo. Yana kallo amma bai san me kake karanta ba. Iyaka dai yana kafa ido. Amma shi abin da ya fi ba da hankali abin da yake ji, saboda abin da yake ji shi ke shiga ƙwaƙwalwarsa direct. Shi ko wannan bai san menene ba, tunda yana buƙatar ka nuna masa, ka ce masa wannan shine alif, ya riƙe a ƙwaƙwalwarsa cewa wannan shine alif. Yana buƙatar ka nuna masa cewa wannan shine lamu, ya riƙe a ƙwaƙwalwarsa wannan shine lamun, nan gaba duk inda ya gan shi to ya ga lamu. Yana buƙatar ka nuna wa, kaga kenan ba karatu ne mai zaman kansa na wannan rubutu. To kai nan ka zo kana karanta masa, ka ce ya kalla, shi yana kallo bai san abin da yake ba, kaga ba abin da yake iya. Amma da farko ka rubuta ma yara karatu a allo, kuma ka rubuta da rubutu mai kyau, kuma rubutu bayyananne. An ce rubutu mai kyau ma'ana wanda zai bayyana komai dalla-dalla. Kar ka zaci rubutu mai kyau shine wanda aka gwanance a ciki, wannan ya shiga nan, wannan ya shiga can, wanda ba kowa ma ke iya ganewa ba sai wanda yake kwararre. To wannan ba shi ba ne rubutu mai kyau. Rubutu mai kyau wanda zai fita filla-filla, dalla-dalla, kowane harafi ya rabe da ɗan uwansa, kowane harafi ana iya ishara zuwa gare shi shi kaɗai. To wannan shine rubutu. Ka rubuta ma yara harufa, kuma ka yi musu wasali, kuma da hali wasalin nan ka yi shi da jakala ko dai kalan da ba na baƙin rubutu ba, wanda zai rabe musu rubutu da wasali, wanda shi kansa kaloli na jan hankalin yaro. Da abin da ka rubuta ma yaro da kala ɗaya da wanda ka masa kaloli, to yana jan hankalinsa sosai. To da haka ka rubuta masa rubutu mai kyau a allo, ka zo kana karantawa, ka karanta masa abin da kake kai. Duk yadda za ka yi karatu, kar ka kuskura ka karanta ba tare da kana pointing, kana nuni ga abin da kake karanta. Kana karantawa suna kallo, kana karantawa suna kallo, kana aza sandarka a duk harafin da kake karantawa, harafi harafi. Kaga yana buƙatar kai karatu dalla dalla, bai buƙatar kai karatu wurr ka wuce, domin kai wurr ka wuce ba sa fahimtar cewa harafi kaza da ka nuna shi aka karanta, yanzu an tafi harafi kaza. To kai karatunka da zai dinga ba da wannan rubutu dalla dalla ana tafiya. Kaga idan an gama wannan, an gama wannan mataki, sun kalla, sun karanta, sannan sai ka zo kuma ka fiffitar musu da harufa, ka nuna musu wannan dama a ce, in ba ku san, in farkon saninta ne, ka sanar da su yadda za su santa a farkon sanin su ga lamu, ko farkon sanin su ga jimu, ga yadda jimun take. Sai ka fitar da harufa da suka zo sababbi a wannan karatu, ka fishe su gefe. Sannan ka nuna musu yadda suke zuwa, iri kaza, iri kaza, iri kaza. Sannan ga wasilla, wasalin da shi ma suna tafiya tare da karatu. Da haka da haka kana karanta musu, ka nuna musu harafin da suka saba da shi, ka sake nanata musu wannan shine harafinmu na kaza. Kaga sai ka zo ka yi karatu, ka karanta, su haddace, suna kallo. Sannan sai ka dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya, suna karatu suna nunawa, suna karatu suna nunawa. Saboda shi kansa nuna sandan ma sai ka saba ma yaro. Da ya zo ka gaya mashi karatu, da ya aza sandar, kafin ya kai ga harafi na biyu har ya kai ƙarshen aya, saboda bai saba ba. Amma ka nuna mashi yadda zai dinga tafiya da ita, da ya faɗi a, sandar tana ƙarƙashin a, ya faɗi ha, sandar tana ƙarƙashin ha, ya faɗi mim, tana ƙarƙashin mim, da haka da haka. To kaga idan ka ɗauki wannan mataki har yara suka kai, sai kaga sun saba nan da nan. To da sun saba da haruffa, to ka ci mataki babba na karatu. A lokacin da kaga sun saba da haruffa, an kai wani wuri, sai ka ce to su buɗe Ƙur'ani. Kana iya yin haka bayan kowace hissa. Bayan gama aya da za a yi, sun iya, ka tabbata kowa ya ganta, ya fahimce ta yadda take, sai ka ce to a buɗo Alƙur'ani, a gwada abin da ke Alƙur'ani da wannan. Kaga daga lokacin yara za ka fara haɗa su da Alƙur'ani, suna kallon abin da ke Ƙur'ani, suna kallon abin da ke rubuce. Kaga wannan zai nuna mana duk lokacin da za mu rubuta Alƙur'ani ga yara, mu tsaya mu tabbatar abin da muka rubuta haka yake ga Alƙur'ani. Musamman kun ga rubutun Alƙur'ani yana shan bamban. Wani sa'in akwai alif ja, akwai alif baƙi, haka nan akwai wawun wacce za a rubuta ta ƙarama, Duk ire-iren waɗannan mu rubuta musu shi yadda yake, inda ke da alamar madda ko wata alama mu rubuta alamar nan yadda take, ta inda yaro lokacin da zai koma kallon Alƙur'ani kar ya ga bambanci tsakanin abin da ke nan da abin da ke nan. Kar ya ga a nan al'alamina an saka alif ja, kai kuma nan al'alamina ka mai da ita alif baki, kaga an samu matsala, sai ka yi misleading ɗin yaro. Amma ya zama na duk abin da ya gani a nan haka ya zo ya gan shi a nan, hakan zai ƙara masa thiƙa da jin gamsuwa, kuma hakan zai ƙara masa nishaɗi ya ga ya san wani abu. To kaga an ci gaba, a zo a ƙara ci gaba. Ko da za ka ankara ana karatu ana rubutu, kuma kana ba su je su rubuto da hannunsu. To kaga da haka da haka kana haɗa su da rubutun Alƙur'ani, kuma kana haɗa su da haka, sai ka ga yaro ya saba. A lokacin da kuke wannan karatu, za tun daga nan za ga bambanci yana bayyanuwa, saboda Allah ta'ala yana cewa wallahu faddala ba'dakum ala ba'd. Allah ya fifita sashin mu akan sashi ta ko ta ko ina, ta gurin fahimta, ta gurin hadda, ta gurin riskan abubuwa, ta gurin gane abubuwa, ta gurin ku basira, ta gurin komai Allah ya fifita wasu akan. Da haka ko yara biyu kake karantarwa sai ka ga bambanci tsakaninsu. Balantana suna da yawa, gwargwadon yawansu gwargwadon ganin bambancin da ke tsakaninsu. Wani nan da nan ya fahimta, wani kan a ce ko ina ya riga ya gano rubutun, ya gano duk abin da kake so ka sanar da shi. Wani kuwa har ku gama bai san fahimci komai ba, wani kuma ya ɗan fahimta, wani kuma wani sa'in ya fahimta, wani sa'in kuma ya canja tasha. To kaga dai irin waɗannan sai ka san ire-irensu, to sai ka ba a hankali kana tafiya. To a daidai wannan marhala ita ce marhalar da su masu ƙoƙarin za su taimaka maka ga masu rauni, saboda kana karatu waɗannan sun sani karatun ma kayi kayi kayi, ko da zaka gaji gurin karatu sai ka zaƙulo masu ƙoƙari sai su yi. Kaga masu ƙoƙari idan sun yi shi ma mai kyau za su yi, kaga ko da za su yi mai kyau, kaga masu rauni sun ƙara ɗauka. Shi sa ake so da zarar malami ya gama karatu, in zai ba da daman a yi karatu, ba zaɓen tumun dare zai ba, ko ya ce abu layi layi, kuskure ne. Domin bin layi layi kana iya zuwa sami mai rauni, wani ya ta karanta abin shirme, wani kuma yana jin yana karanta shi shirme sai ya ɗauka haka ne. To da haka farko sai dama kai za ka kiyaye masu ƙoƙari. Da ka gama karatu, farkon wanda za su fara karatu bayan ka su ne masu ƙoƙari, saboda su kansu ci gaba da karatun ne, suna karatun waɗancan suna ƙara ɗauka. To da haka da haka kana yi suna karatu, kana gano bambanci, waɗannan masu ƙarfi suna taimakawa masu rauni a gurin muraja'a. A wannan marhala ta farko tana buƙatar yawaita muraja'a. Akwai yawan muraja'a da an yi karatu a nanata, saboda ƙwaƙwalwar yaro a nan abin da yake riƙewa ya fi abin da yake kallo yake karatu, bai kai ga fahimta karatu rubutu ba. To amma karatun nan ya riƙe shi ya fi masa sauƙi. To ka ba da himma, yana karatun kuma rubutun na nan, kuma hadda tana nan tana tafiya suna riƙewa. Saboda daga cikin matsalar da ake samu, wani sa'in za ka samu mutum ya girma ya kai dattijo, amma bai san komai ba na Alkur'ani sai iya ɗan karatun nan da ya samu a aji na jama'a ɗin. Ko buɗewa kace buɗe maka Fatiha, bai iya buɗe Fatiha, amma yana iya karanta maka Fatiha, yana iya karanta maka qul huwallahu, yana iya karanta maka qul a'udhu birabbin nas. Wani da ya gama makaranta primary an ɗauke shi an yi ƙasar Turai da shi ya je karatun boko. Ko da zai tafi can ya shiga da boko, ba a batun karatun addini. Ko da zai dawo ya zo gashi zai yi sallah, zai yi karatu, amma ko da zai laluba sai ga babu abin da ya saura sai ɗan karatun nan da ake musu a aji na Fatiha da qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq, su kenan abin da yake iya tsinta. Ko su ma wani sa'in sai ga sai 'yan surori guda biyu ne suka saura, duk sauran sun tafi. To amma waɗannan su ya riƙe, duk inda zai sallah da su yake. To kaga kenan ashe akwai muhimmancin mu mai da hankali ga wannan marhala, domin ba yi rashin aka yi rashin sa'a wani iya rabansa kenan abin da zai samu na Alƙur'ani. To kaga ana yi ana nanatawa, ana yi ana nanatawa. A nan lokacin da yara suke ƙanana, yin karatunsu jama'atan yana ba da muhimmi, yana da amfani, saboda ta nan ne masu ƙoƙari za su taimaka masu rauni. Amma yin karatu ifradan idan sun ɗaga, wanda da zarar dama sun riga sun ɗaga sun kai wata marhala, to daga nan dole ne a raba su, saboda wannan bambanci zai bayyana ƙarara. Kuma za ka ga matuƙar an ci gaba da tafiya haka, to za a tauye wa masu ƙoƙari ƙoƙarinsu. To kaga dole masu ƙoƙari a ba su dama Su ci gaba da yin karatunsu, su zarce gwargwadon yadda suke iyawa. Su kuma waɗannan in ba su riga sun samo tun da can ba, shi yasa da sun ɗago marhala ta gaba sai shiga cikin matsala. Saboda da sun ɗago daga marhalar da ake karatu jama'atan, sun zo marhalar da ake karatu ɗaiɗaiku, kuma dama su ɗaiɗaikun ba su saba da shi ba, ba su saba da haruffan ba, ba su koyi karatu ba, ba su koyi tada baƙi ba, sai kaga ana samun matsala. Dan da wanda ya zo ya biya, malam ya biya masa ya tashi. Wancan ya zo ba magana, karatu babu shi, tada baki babu, kuma ana yi a ta haɗa gabas da yamma. Yadda ya karanta maka a gaban kan nan haka zai je ya karanto ta koma aswa, ya je ya karanta, gashi ya haddace, amma kuma ba za ka sai haddar ba. Harafi kaza babu shi, harafi kaza babu shi, kalma kaza babu ita, wannan an cakuɗa, wannan an yi kaza, wasali babu. Sai ga abin babu fa'ida, sai ka ji ka shiga damuwa, shi ma ya ji ya shiga tsarguwa, kullum ya kawo a ce bai iya ba. Sai ga daga nan ya fara ana hira ce ai shi bai da background ga karatun Alkur'ani, ai shi yana karatun Qur'ani nan ba abin da yake wahalar da shi irin karatun Alkur'ani. To da haka da haka sai shedan ya shiga laba a kansa. To shi yasa marhalolin nan na farko kar mu sake game da su, kar mu sake game da marhala ta farko, mu tabbatar cewa ta tafi da kyau. Babu hanyar da za mu taimaka ma yaro a karatun Alkur'ani da ta kai wannan marhala ta farko, ko ta yaya. Kar mu kuskura wannan marhala ta samu matsala. Kuma duk yadda za ka yi haƙuri da duk yadda za ka daɗe, kar ka samu gajiyawa, ka yi haƙuri nan karatun yake har yaro ya iya karatu, ya san abin da yake karantawa. To daga nan ka riga ka bashi duk abin da ya kamata ka bashi. To duk inda ya je ga karatu sai dai ya ci gaba. Wannan kenan. Sannan kuma lokacin da yaro ya kai marhalar fara karatu, inda ya kai a biya masa ya je haddace, to daga nan farko mu mai da hankali da kyau biya ma yaro. Ka biya ma yaro ya ji sannan ya biya. Wannan ita ce a'ala. Idan haka bata samu wala Allah saboda yawan ɗalibai, na iya biyawa kai kana ji. Ya fi a ce kai ka biya yana sauraro. In shi ya biya kake ji, kaga duk inda ya kuskure za ka gyara masa ya gyara. To amma kai kake karantawa, ya riga ya ji karatun da kyau, shikenan, ba lallai ba ne yanda ya ji haka ya ɗauki karatun. Amma in shi ya karanto ka gyara, to na shi da Allah. Sannan kuma kar mu yi sake farkon farawa, mu nuna ma yara ba a sake da kuskure. Da zaran yaro ya fahimci cewa kuskure ɗaya, biyu, uku bai da matsala, to ba zai shiga damuwa ba. Amma yaro ya je ya kawo karatu da kuskuren wasali ɗaya ka mai da shi, ka ce ba za ka karɓa ba sai ya gyara su, ya kawo ya gyara, ka gobe duk inda yake karatu ba zai sake da wannan wasali ba. Ya yi kuskuren wata kalma, ka ce ba za ka karɓa ba sai ya je ya gyara, ya je ya gyara, ya yi kuskuren kaza, kana tsare shi tun ba a je ko ina ba, kuma tun karatun da yake ɗauka ba su da yawa, to nan za ka samu. Amma da zaran ka sake kana ƙyale masa, ya yi kuskure ɗaya, biyu, an ƙyale kuskuren ya tafi lafiya, gobe ma ya sake yi. Domin abin da ke magance kuskure mai da hankali. In kana mai da hankali ga abu, to za ka samu kurakuranka kaɗan ne. Amma duk abin da baka mai da hankali gare shi, dole ka samu kurakurai da yawa. To da haka dole ka nuna masa tun farko, na biya maka, in ka kuskure ka je ka haddato da kuskure, to ba zan karɓa, za ka mai, zan mai da kai. To idan sun za ka mai da shi, zai mai da hankali. Kuma fa'idar haka, tun farko idan yaro ya haddace da kyau, to duk irin yadda za a daɗe za ka samu ba matsala, za ka samu karatu na nan kuma da kyansa. Amma da zaran ya haddace bisa kuskure, ya haddace kalma ba daidai ba ko wasali ba daidai ba, mu tuna cewa lokacin da yake haddan nan ya yi ta nanata wannan gurin da yawa, ya yi ta karanta shi, ya yi ta karantawa, ya yi ta karantawa bisa kuskuren wasali ko kuskuren harafi. Daga wannan kuskure ya zo gabanka ya biya maka, ka mai da shi, ka masa gyara sau ɗaya. Lokacin da ya hadda, watakila ya haddace fiye da sau 100 ya nanata shi. Amma yanzu da ya zo ya karanta masu ɗaya, ka ce a'a, ba daidai ba ne, gyara, ka gyara masa, sai ya karanta wurin tare da gyaran so ɗaya a gabanka. Kaga wannan karantawa da ya masa so ɗaya a gabanka bai da ƙarfin da zai mamayi waɗancan kurakurai da ya nanata wajen so 100. Kaga akwai buƙatar kenan gyaran shi ma an za a yi shi ma a yi nanata shi har kusan so 100 don ya iya goge wancan. Kuma kaga ba zai yi ba, ba zai yi a gabanka ba, ba zai yi ba a bayanka, tunda himmarsa yanzu ka ƙara masa karatun da zai kawo gobe ya tafi ya je ya kawo. To da haka dole sai mun wa yara jan ido sosai Game da kuskure, mu nuna musu ba ma yarda da kuskure, mu tsaya a kan haka, mu nuna musu ga karatu nan, ka kiyaye nan, ka kiyaye can, kar ka kawo nan da kuma musamman gurin da ka ga ya ɗan yi kuskure gurin karatu, ka daɗa jan kunnen shi akan waɗannan, kar ya zo maka karatu ya kawo maka su da kuskure sai ya koma. To in aka yi haka za ka ga da farko karatun bai tafiya, saboda yaro bai ɗaukan abin da ya fi ƙarfinsa, sannan kuma yaro duk abin da ya ɗauka ya kuskure ba za a karɓa ba. To matuƙar sun san ba za a karɓa ba, suna komawa su nanata, musamman idan akwai munafasa tsakaninsu. Muna tafiya tare da wani da na yi kuskuren wasali aka mai da ni, to shi fa ɗagawa zai. To da haka wannan zai sa yara su mai da hankali yadda ya kamata. Kana iya ba su yadda ake rasitin, ka ce to ka yadda za ka mishi rasitin, amma sai ya biya maka gurin nan so kaza, ya je ya biya shi da gyara so kaza, sannan ya kawo maka su ba tare da gyara ba, sannan sai ka masa rasitin, sai ka ƙyale shi, sai ka biya masa na gaba. In ba haka ba ko to sai karatunsa ne gaba ɗaya tashi, sai gobe kuma suna tafiya da wasu sun wuce shi kenan. To idan muka ɗauki wannan, insha Allah za mu ga a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai ka ga yaro ya kai duk karatun da yake yi to yana mai da hankali, bai yarda ya haddace wani abu ba tare da bisa kuskure na wasali ko kuskure na harafi. To wannan su ne alal aƙalla matakai da ya kamata mu yi. Akwai matakai da na rubuto, insha Allah ban sani ba akwai lokaci, saboda muna buƙatar tattaunawa, tunda wannan irin wannan daura ba daura ba ce ta mutum guda ya ta magana, daura ce da kuma za ku kawo naku gudunmawa, wani ya kawo nashi experience, wani ya kawo wata irin matsala da ya fuskanta, sai mu tattauna gaba ɗayan mu ga wannan matsala ko mu sanya za a yi a magance ta. To duk wannan na daga cikin amfanin irin wannan tattaunawa. To da haka insha Allah zan tsaya a wannan gaba, ba ku dama ku kawo naku tattaunawa. Akwai abin da ya kamata a tattauna, sai a tattauna shi insha Allah kafin mu karkare karatu. In kuma akwai tsari, ban sani ba ko akwai tsari da kuka yi na an zo ƙarshen darasi?
A sai tambayoyi zuwa na
To babu laifi. To kuna iya tambayoyin da kuma mudakala, domin wannan zama ya wuce tambayoyi. An gane, bismillah.
Masha Allah, tabarakallah. Mun saurari tsadaddun bayanai da kuma matakai na Alƙur'ani da Ƙur'ani da kuma koyar da shi daga bakin babban malaminmu Dr. Muhammad Sani Abdullahi. Kuma na tabbata dukan wanda a wannan wuri ya fa'idantu ba ƙarama ba. Kuma waɗanda ke buƙata, musamman malamai mata, da ganin cewa ya kamata sun ga mallam, to sun ga mallam, ga mallam ya shigo makaranta. Da duk wanda annan babu wanda an bako mallam yake bako ne. Su ma ɗalibai da yake akwai musabakan da dama, akwai waɗanda suna zuwa mataki 60, akwai waɗanda sun zuwa mataki na 40, akwai waɗanda suna zuwa national cikin su. To da su ma suna son sawa amana.
Masha Allah.
Alhamdulillah, malam muna godiya, Allah ka saka da alkhairi.
Amin.
Kuma alhamdulillah, kuma na ambata samun nawa malam a wannan jiha tamu ba ƙaramin ci gaba aka samu ba. A can da mun san a samu mahaddaci Qur'ani ko da ruwaya gudana ya ɗabbaka shi, to cikin Sokoto lalle sun karanta. Duk da akwai karatun Qur'ani cikin Sokoto, kuma akwai mahaddata cikin Sokoto, kuma har yanzu ana yi cikin Sokoto haka nan ne. Amma dai Qur'ani bai wannan shahara ba ta samu a samu ga matasa nan cikin maza da mata mahaddata sun yawaita. Amma zuwan lokacin su malam an samu yau ba ɗaliban mallam ba ko cikin ɗaliban mallam sun karantar da waɗanda sun yi riwayat daban-daban. Alhamdulillah, ga su malam da zirna, ga su malam Habibu shugaba nan, waɗanda sai da ake koyar da wasu sun kai su ma alƙalai na jiha. Malam da an san alƙalai na jiha ne. Malam Habibu an san yana cikin waɗanda ke wakiltar Sokoto ga matakai babban na Qur'ani, kuma na cikin wani yana cina kammala qira'atul ashara, shi ma yana bisa hanya. To alhamdulillah, fatan mu Allah ya ƙara mana lahiya, shi ƙara mishi jagoranci, shi ƙara yawaita mana ire-irensa, mai ba mu ikon koyi da halayensu da kuma abin da suke azama kan shi. Kafin in ba sauran malamai dama a yi mudakala cikin wannan babban abin da so malam ko tambaya ga malam ko yi mudakala buƙatar bayani zuwa gare shi, matsala har yanzu yana ƙanana. Akan so har da yara ƙanana a nan a mataki na ƙasa, kamar da surori na ƙasa su fara daga Fatiha su yi abin nan su yi sama har zuwa hiji guda. To sa'an nan a cikin wannan lokacin mukan hito musu da hanyar koyar da su haruffa Na cikin aji. Sai za a fara tun daga nauraniya, za ita aka bi tsari kaɗan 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 har su ƙare. To sai zan wannan hanyar muna samun matsala gare ta ga mallamai. Sai zan yaran ga sunan suna ta yi, amma har yanzu yaro bai mayyaze wannan ba'un da ta'un, bai mata fahimtar sani ba. Sa'annan kuma wajen rubutun da ake yi, malami zai rubuta, amma kuma har yanzu magana da malam ya cewa ɗalibi a fahimtar sai ya gane wannan harafi alifin alif ne, wannan ya gane ainun ta, wannan kaza ta tare da koyarwa. Lallai akwai ita ma wannan matsala ba karama ba. To mun ga wannan matsala ta yawa ta haruffa, muka biyo hanyar ta gida samun malamai na akwai wanda sun yi karatu na zaure na allo. To sai muka dawo da koyar da yara baƙin nan na alfin ba'un tawun amma da allo, ko wani yaro mu bashi allo ne. To shi ma wannan hanya an fara ta, amma dai ita ma ba mu samu natija ba sosai ga malamai akan ta, saboda dan kasalar da shiga ta malamai na rashin bari tabbas yaro sai ya iya wannan abin da aka rubuta mai a jirgin zuwa sama. Sannan ga rubutu da tawadar da yana da shi ma wata nan tashi matsala. To har muka yi shawarar cewa mun dawo wannan tam kila mu dakatar da allon nan, mu koma dawowa waɗanda da aka yi da irin cardboard a yi lamination, idan kowane yaro da suna ne da haruffa ne na mara wasulla, bayan ya iya su a dawo mai masu wasulla, kowane yaro ne zan nashi haruffa daban da na wani. To ba mu gwada wannan hanya ba, duk da za ta yabar da cewa ba a iya rubuta ma kowane yaro harfi uku ɗai, sai dai a yi mai yawan fefa a ba shi suna ne. Muke neman shawara ga mallam ta wannan matsalar da muke ciki da kuma hanya ya kamata mu da wannan matsala wanda yara ƙanana suke fuskanta a cikin wannan makaranta.
Jaid. Ta alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. A kaman yadda ya faɗa, mataki na farko da ya kamata a fara ma da yara shine surorin ƙasa. Fara ma yara da surorin sama, musamman masu tsawo, kuskure. Amma fara musu da surorin ƙasa akwai advantage mai yawa cikin haka. Na farko, yaro zai samu surori cikin sauƙi. Nan da nan yaro zai ji ya gama sura. Nan da nan shi ko yaro da ya ga yana ci gaba, to kaga na akwai fa'ida, zai gaji sauƙin ya ci gaba. Amma ka kai shi irin su Bakara sai tayye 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 har ya girma bai kammala ta ba. To amma ga yanzu nan da nan yaro ya iya Fatiha, kuma zai ji abokanansa, wannan ya ce ya iya Fatiha, wannan ya ce ya kai li'ilafi, wannan ya kai wa shams. Shi kuma tambaye shi na kai ba inda zai ce ya kai. In ya faɗi ma wani guri duk ban sani ba. To da haka akwai advantage a fara ma da yaro daga ƙasa. Sannan kuma za su fi taimaka masa ya saba da haruffa. Ana samun matsala ɗaya daga fara ma yaro daga ƙasa. Idan aka yi rashin sa'a, yaro kafin ya zo gurinku ya shiga wata makaranta, musamman irin makarantu na gida wanda ba su damu da tajwidi ba, ba su damu da makarij ba, ba damu da komai ba, iyaka dai yaro ya karatu. Sai ga karatun nan ya yi ya caccaɓa, zai yi karatun amma kuma babu daɗi. To kaga a nan in ka ce za ka sake masa waɗannan surori, to ina tabbatar maka duk yadda za ka karanta da shi ba zai ɗaga daga inda ya saba ba. Saboda da ka zo za koya masa zai ga babu wani saba ba da za koya masa, zai ga ya iya, sai kayi kayi zai koma inda ya saba. To da haka idan har ka tabbata yaro ya yi waɗannan surori a wani wuri daban kuma bai gyara su ba, kuma kana so ka gyara masa, to ba ka da inda za ka gyara masa sai ka ɗaga shi daga inda ya sani zuwa inda bai sani ba. Idan ya yi daga amma zuwa nasu sai ka yi shi irin su kulohiyya ko kulun irin su tabaraka ko yusabbihu, ka dai ɗaga shi ya kai inda daga bakinka zai fara ji. To ka ganin zai fara jin harafi yanda yake daga bakinka, saboda duk karatun da za ka koya masa bai taɓa ji ba, bai iya ba, zai koyi iya su a gurinka. To yanda ka aza shi a kai haka zai tashi. Gurin ha'un, gurin ha'un, gurin ainun, gurin dadun, duk wani harafi yanda ka aza shi a kai yanzu ne zai ɗauka. Amma an ka ce karatun nan da ya riga yi su ba daidai ba, za ka gyara mashi su, za ka gyara mashi su, to sai ka ɗau lokaci da yawa bai gyara komai ba. Kun ga wannan shine mataki na farko. Mu san cewa yi daga ƙasan nan yafi, sai in akwai irin wannan matsala to sai mu komar da shi. Sannan sai matsala ta biyu, matsalar karatu da allo da kuma wannan, wanda hakika yanzu zamani yana canzawa, musamman ga yaron da ya tashi ana masa karatu a blackboard a makarantun boko. Idan ya zo nan ma kana masa karatu da allo, kaga yana iya sa mishi wata fahimta daban, sannan kuma yana iya ƙin mai da hankali na ya ɗauki wannan abu.
Idan ka mai da shi ga allo yanda ake masa a can, ka yi amfani da shi a nan. Malaman tarbiyya sun fitar da bayani cewa yana daga cikin matsalar da ake samu wurin sauƙin yara su fahimci haruffa shine yadda muke zuba musu haruffa gaba ɗaya sai sun iya su lokaci guda. Kamar da ake baka allon ABCD ABCD E F har zuwa ƙarshe, haka nan ce shi ma sai alifin ba'un ta'un sa'un, ya ce ba haka ba. Suka ce hanya mafi sauƙi shine karatun da za ka ma yaro a ciki, in kana koyar da shi larabci, koya mishi kalmomi. Yau ya zama na karatunmu gaba ɗaya filun filun filun, shi kenan. Filun ya ji fa'un, ya ji ya'un, ya ji lamun. A cikin wannan darasi ka koya mashi fa'un, ka koya mashi ya'un, ka koya mashi lamun. Shikenan ka gama da waɗannan harufa guda uku. Ya san kalma da ya ce filin ma'anarta kaza, kuma filin ta gina akan harufa kaza da kaza da kaza, intaha. Gobe an zo sai ka koya masa dikun, kaga dikun dikun, kaga ya samu dalun yanzu, ya samu kafin, je ya sami yawo. Haka nan ka koya masa irin su kataba, kaga kataba ya koyi ka, ya koyi ta, ya koyi ba. Haka jalasa. To da haka da haka suke tsara littattafan. Kuna lura da littattafan zamani da ake kawo su, wasu da aka gina su har a nan ƙasar, wanda suka rubuta, marubuta harshen larabci da yawa sun yi rubutu a Kano, Zaria nan da sauransu, ba inda ba a samu rubutu na koyar da harshen larabci. To irin waɗannan suna tsara shi akan kalmomi wanda kafin a ce an gama kalmomin nan an gangame haruffan larabci gaba ɗaya. Ka ɗauki fa'un ka koya masa fa'un, ka nuna mashi yadda fa'un take zuwa, tana zuwa ita kaɗai fa'un, tana zuwa a tsakiya, tana zuwa a ƙarshe, ga yadda rubutun da yake, kuma da ƙarshe ka ba shi rubutun ya yi ta rubuta su. Da haka ya saba da fa'un fa'un fa'un, ya saba da fa da fataha, fa da kasara, fa da damma, duk ya saba da su a karatu guda. Wani karatu sai ka ɗora masa, duk sun tsara shi a bisa ga wannan tsari har a kai ga sanin wasali, har a kai ga sanin tanwini. To idan muka ɗauki wannan mataki mu gwada shi, insha Allah zai fi mana akan cewa sai mun zuba ma yaro harufa daga alif zuwa ya, duk ya riƙe su, alifin ba'un ta'u, sannan mu sake kawo masa su da matsayin fata, a ba ta ta ja, mu sake kawo su da kasara, mu sake kawo su da damma, sai ga lokaci ne mai tsawo ba kowa ke iya juriya, saboda tasalsuli ne wanda za su yi ta tafiya akan gini akan abin da ya gabata. To amma wannan lokaci guda da haka insha Allah muka gwada wannan tsari da malaman tarbiyya suke kawo na hanyar koyar da larabci, insha Allah idan muka gwada shi, mu gwada mu gani in yayi tasiri, to kaga sai mu ci gaba, tunda abubuwan gwadawa ne. Kaga ya ce an gwada wancan an ga matsala, an gwada wannan an ga matsala, to yanzu mu gwada wannan mu gani insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Allah sai tambaya ta gaba ko mulahaza ta gaba a game da waɗanda suka haddace Qur'ani. Mukan sa bayan sun biya shi gaba ɗaya kamar matsayin hizib hizib ko kuma hizib huɗu ko kowane a rana. Bayan sun kammala sai mukan ɗauko musu wata ruwaya kamar shu'uba, sai zan su ɗauka sun ƙare da ɓangare, in kuma sun ka yi warshu ne su yi ƙaluni da abin da ya kama da haka. To sa'ana a nan dukan tam akan sa kowane aji a musu jarabawa ta musabaka, sai aka sa malamai kashi-kashi, sai ya zan sati irin na 10 da karatu zuwa 11 sai a fara wannan gasa ɗin. Sai ya zan kowane aji su zuwa saman matsayin danja, akan ba sai a sa ɗalibai ana ja musu karatun su har na baya har na wannan tam, sai a fitar sakamakon na ɗaya, na biyu, na uku, sai ya zan a je zuwa hutu. Muna buƙatar shawara game da yadda ya kamata mu yi wannan irin jarabawa na Qur'ani da kuma yadda ya kamata mu aza wa'anda sun haddace Qur'ani a abin da ya kamata su yi.
Jayyid. Akai. Jayyid. Da farko dai abin da ya shafi ƙira'at, ba a koya ma yaro ƙira'at sai ya itiƙanin ƙira'a guda, ba kawai ya haddace ba, saboda haddacewa daban, itiƙani daban. Bayan yaro ya haddace sai ka tabbatar yana da itiƙani, ya riƙe ruwayan nan da ya fara karatu da ita da kyau da inganci, sannan sai koya masa wata ƙira'a. Don matsalar da ake samu da ya shiga wata ƙira'a, to zai zo ya samu inda ake samun saɓanin karatuttuka da yawa, wanda in ba ya riga ya riƙe guda ɗaya ba sai ya zama na bai da ƙira'a guda ɗaya takamaima, iyaka ko ina yana iya faɗawa. Yana karatu da wannan wani sai ga ya faɗa ƙalu, yana karatu da ƙalu ga ya faɗa hafsin duri. To amma in ya riga ya riƙe karatu ƙira'a guda, to kowace irin ƙira'a ana iya koya masa.
Wannan shine kawai abin da ya shafi wannan matakinsa. Sai abin da ya shafi musabaka, wannan na da kyau saboda yana daga cikin nishaɗat. Saboda ko a makarantu, a tsarin makarantu ko waɗanne iri suna da nishaɗat activities wanda suke ƙara wasa wa yaro ƙwaƙwalwa, kuma suke ƙara wa sanya wa yaro shauƙi zuwa ga wannan karatu. To da haka babu nishaɗi da ya wuce a dinga musu wannan musabaka. A ci gaba da musu musabakan nan gwargwadon da kuka saba, amma ƙara ɗauwara ta za ku yi in ɓangarori za ku buɗe daban-daban gwargwadon haddan yara duk yadda kuka yi, kuma ba su ja'izozi da prize da sauransu, yana daga cikin abin da zai ƙara ƙarfafa musu karatu. To da haka gaskiya wannan mataki ne mai kyau, kuma yana daga cikin nishaɗi mai kyau, daga cikin nishaɗi da makaranta take yi, kuma ina ƙara ƙarfafa muku gwiwa a kansa. Allah ya samu dace.
Nan ba malam zai dama sai shi magana, sannan sauran malamai wanda aka tambaya da kuma shi.
Mulahaza. Bismillah.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin wa iyyakum.
Da farko tambayar da muke so ko kuma ƙarin bayan da muke so malam ya muna, ɗaliban da misali sun yi karatun su ya yi nisa, kuma ga karatu ga muraji'a, ta wani yanayi za mu bi musu misali da muraji'a da kuma haɗa
karatu? Jayyid. Wannan yana da kyau shi ma, saboda karatu kamar da kwaji da an yi nisa to ba hadda tana shiga matsala. To iyaka a dinga samun duk lokacin da aka yi wata gaba a samu a tsayar a zo a yi muraja'a. Kuma muraja'ar ba ta kankama gaba ɗaya, dama sai an gama hadda gaba ɗaya. To amma duk lokacin da yaro ya kai, wala Allah ya kai hizib 5, sai a dakatar da shi muraja'a, ya gyara karatuttukan nan, a yi masa jarabawa, a ji in ya kai ya ɗaga ya ɗora, to sai ya ɗaga ya ɗora. Shi ma kuma duk da haka ɗin sai an samu bambance-bambancen nan dai da Allah ya sa ba a rabuwa da su. Za ga wasu sun gyara shi da kyau, wani kuma da ɗan tangarɗa, wani in ka ce dole sai ya gyara kamar yadda wani ya gyara, to har abada ba zai ci gaba da karatu ba. To da haka da dai an kai inda ake ga dai a mustawa ɗinsa ya yi ƙoƙari, ya yi himma, sai a ba shi dama ya ci gaba. Kar a ce a'a, tunda wannan ya kawo muraja'arsa ta yi kyau, to shi ya muraja'a da kyau. Kai tunda an sami tangarɗa, to kai fa ka dinga tsayuwa kenan har sai lokacin da ka gyara. Wataƙila ya je ya gyara nan, sai ga can an samu matsala. Idan ya gyara can ɗin kuma sai ga nan an samu matsala. To amma haka maganin haka shine a yi ƙoƙari dai ana muraja'ar, kuma kowa an san mustawarsa, an san ƙoƙarin muraja'arsa, da ya kai inda ake ganin dai ya yi muraja'a dai la ba'asa, to sai ya ɗora. Idan an je gaba kuma an kai izu 10, nan ma sai a yi muraja'a kashi biyu. Idan yaro ya kai izu 5, za a masa muraja'a izu 5 gaba ɗaya. Amma ya je izu 10, kashi biyu za a yi. Da farko za a fara ta izu 10 da suke biyar ɗin da suke su ne sababbi. Kaga biyar ɗin da ya kai gama da su yanzu na ƙarshe, da su za a fara masa ya muraja'an su, a yi masa jarabawa. Bayan ya gama sai a ce ya zo ya haɗa kuma da waɗancan da ya yi na farko, sai a zo a yi game masa. To idan ya yi shi ma aka ga ya kai daidai inda yana iya ci gaba, sai ya ci gaba har a je izu 15. Idan ya kai izu 15, su ma nafsu shai. Da ya kai izu 15, sai a yi masa muraja'a kashi uku. Ta farko ga izu biyar ɗin ƙarshe da ya daga baya-baya. Na biyu sai a zo a game su gaba ɗaya 15 ɗin. Idan an ga sun yawa kuma ana iya raba su biyu. Da farko bayan an masa na izu 5 ɗin ƙarshe, sai a zo a yi izu 10 da biyar ɗin wannan da biyar ɗin da ya kafin wannan. Idan ya haɗa su sai a ɗauko da biyar ɗin farko sai a game. To da haka da haka za a dinga bi masa muraja'a har ya gama. Kuma a dole lokacin za a irin wannan yanayi za a dinga ɗaga kafa, kar a tsaurara dole dole sai muraja'a ta tafi 100%. A'a, a yi haƙuri a ɗaga kafa har yaro ya samu nasarari ya kammala, domin ya kammala zai sake biyewa ba ya sake bi. To insha Allah daga nan duk wasu matsaloli za su kauce. Wallahu a'lam.
Masha Allah, barakallahu. Cikin malamai, malam Murtala. Da ba malamai uku dama ko huɗu. Cikin mata akwai wanda da tambaya? Bari a fara da malam Murtala.
To, muna ƙara godiya ga malam akan abubuwa da muka ƙara amfanuwa da su kamar yadda muka saba amfanuwa da shi. Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi. Ina son yi magana akan abu guda biyu wanda ya shahi ƙananan yara. A nan makaranta muna da tsarin yara ana rubuta musu da allo.
Malamai suna rubuta musu, amma su yaran ba mu ba su dama su rubuta saboda lokaci. Sa'annan bayan shi malami ya rubuta, yana biyat abin da ya rubuta musu, kamar da malam ya bayani, malami yana karanta ma yara suna biye shi. To a nan su yaran ya kamata wanda suka ɗan tasa mu zaka ba su dama su ci gaba da rubutawa yadda malam yake rubutawa, ko da sun je gida ne ko a cikin aji, domin lokacin da suka zo ba da harda, wata da sun ba da harda, to harda ya riga, sai ka ga rubutun ma bayanan da aka yi musu cikin rubutun sun manta, ila saboda ko rashin ba su rubutawa ne ko kuma abin da ya shafi haka nan. Sa'annan har da su da allo muke yi irin wanga, shi mu dawo mu ci mu haɗa musu da allo irin wanga da yara suke rungumewa irin makarantar da allo. To muna iya haɗa musu haka nan ko kuma mu ci gaba da tsarin da
Jayid, ya yi kyau, tambayar ka ta yi kyau sosai gaskiya. Da farko dai hakika rubutun ɗalibai yana da muhimmanci, amma ban sani ba ya tsarin hadda ku take. Idan ka rubuta musu suka haddace, a lokacin za su kawo hadda ko sai sun je gida sun dawo shi gari?
Sai sun je gida sun
Sun dawo. To idan suka dawo, ya za a yi hadda? Ɗaya ɗaya suke tashi suna kawo? Yawwa, to kaga tunda haka ne, ɗaya suke tashi suke kawowa a lokacin da suke kawo haddan nan, tunda kaga lokacin aji ba lokacin da za su haddace ba, ana tsammanin a gida suka haddace, yanzu abin da za su yi kawai su karanto malam ya ji. To tunda haka ne, daidai wani lokacin da suke karantowa, a daidai lokacin za a sa musu rubutu, a ce duk wanda ya yi karatun da muka yi jiya, in ba a goge shi ba, to kaga sai su rubuta. Kai kana sauraron karatu, su kuma suna can sun shagaltu. Domin ba haka ma kai suna iya fitina ka da surutu, amma yanzu ka shagaltar da su, ka sama masa aikin yi, kaga kai ka huta, ka saurari karatun ka lafiya lau. Duk wanda bai karatu, to hankalinsa yana ga rubutu. To kaga ta nan sai mu magance waccan matsala. Sai matsala ta biyu, matsalar haɗa musu a rubutun allo da na ƙur'ani. Wannan ya dangana ga yanayi da ake da shi. Idan akwai yanayi da zai ba da dama haka, bai da matsala, domin haka zai ƙara taimaka musu ne gurin gogewa ga rubutu. Idan kuma ba da lokaci, to kaga sai a mai da hankali ga guda ɗaya. Idan aka mai da hankali ga guda ɗaya, ana kawo musu suna rubutawa, kuma sun kawo hadda su rubuta, fala ba sai. Idan akwai lokacin da za su koma kuma su yi rubutu shi kansa, su rubuta su saba da shi ɗin, kaga yana da fa'ida gare su. To da haka wannan ya dangana da lokacin da makaranta take da shi, wallahu a'lam.
Malam, ƙarin tambaya guda ciki: a wani mataki ya kamata a mai san musu hankali ga ilimin tajwidi? Sa'annan kuma ya wace mataki ya kamata da mataki na farko daga irin Hidayatul Mustafidu ko kitabun tajwidi? Duk da akwai wa'anda mun san sun kai hatta zuwa shubban da wannan ga rubuta, akwai wanda ma mana da ya musu shi, akwai wanda kuma na san na musu shi a cikin wanga aji. Amma dai akwai matsaloli shi ma gehen tajwidin nan sosai game da koyar da shi da tajwidi da na
Da farko yara lokacin da suke ƙanana, kana da wanda sai an koya musu tajwidi a ilmanci. Su sun fi buƙatar tajwidi a aikace, kuma lokacin ne ma tajwidi ke tasiri. Domin yaro yanzu in ya saba da tajwidi, bakinsa ya saba da fitar da harufa. Dama babban manufa ga tajwidi shine makharij. Ya zama da yaro yana bambance kha'u, yana bambance dalun da sadun, yana bambance ta'un, yana bambance dha'un da zalun da zayu. Ya iya bambance waɗannan, wannan shine mataki na farko na tajwidi. Sannan sai abin da ya shafi gunna da izhari, ya zama a karatunka yana jin gurin izhari kana karanta mashi da izhari, gurin ikhfa'i da ikhfa'i, gurin iqlabi da iqlabi, gurin gunna da gunna. To kaga daga nan ka ɗauki matakin tajwidi. Gurin jan madda ka ja madda, ya ji bambancin nan an ja nan ba a ja ba. Kaga nan ka ɗauki mataki babba na tajwidi, kuma ka masa shimfiɗa nan gaban ya zo ya ɗauki tajwidi, to abin zai taimaka mashi, zai gano ashe ma ya saba da shi. To idan ya ɗan ɗaga daga wannan, sun kai wata marhala, yaro karatunsu ya ɗan kai, a fara koya musu tajwidi. To kaga nan sai a fara koya musu. Kuma farkon abin da ake fara koyawa ga tajwidi, kar mu damu da cewa sai mun bi littafi, dan ana samun matsala. Saboda abin da ke da akwai, abin da aka fi buƙata a karatu farko, a sanya ma yaro abin da zai jawo hankalin shi zuwa ga karatu. Da farko ka sa ma yaro karatun abin da bai da buƙata, bai iyawa, haka ka kore shi. Kamar lissafi, kaga za a koya wa yaro lissafi, da farko za a koya mashi plus, Za a koya mashi plus, kuma a koya mashi a cikakken adadi, a ce 1 plus 1 kaza, 2 plus 2 equals to kaza. Kaga shi ake fara koya. Idan yaro ya zo tun farko a lissafi, ka je ka kawo masa fraction, fraction ɗin da ka nuna masa yadda ake multiplying ɗin fraction ko yadda ake dividing ɗin fraction, haka duk ka dagula masa lissafi, duk bai samun ta sai duk abin bai iyawa. Amma farko ka koya masa 1 2 3, ka zo ka nuna masa 1 plus 1, kaga yana jin shauƙi, yana ƙarawa. To da haka ake koyan kowane ilimi. Da haka idan an zo ilimin tajwidi, kar mu damu da cewa sai mun bi littafi ga yara, mu fara musu maudu'i za mu bi. Maudu'in da ya shafi nuna sakina wa tanwi ya fi komai sanya wa yaro shauƙin ya ji yana jin daɗin tajwidi, yana san shi. Ya ji ya iya nuna sakina, ya iya izhari, ya san idgami, ya san iqlabi, ya san harafin komai kowanne, ya san yadda zai fitar da misalansa a cikin Alkur'ani, ka bashi assignment ya je yi da nishaɗi. To ka ganin ka shauƙa shi zuwa gaba. Daga nan sai ka ɗaga zuwa ga mimu sakina, daga nan ka ɗaga masa zuwa ga nunul mushaddada, ka tafi da shi zuwa ga lamun shamsiyya, lamun kamariya. Duk waɗannan abubuwa ne mushawwaƙai. Kaga da haka da haka da haka har ka kai shi zuwa ga mudud, ka kai shi zuwa ga abin da yake gaba, har ka zo da ƙarshe ka kawo shi zuwa ga makharijul huruf. Kaga su ne muhimmai. To amma saboda da ka fara ma yaro da su bai fahimta, sai duk ka dagula masa lissafi, ka sanya masa ma ya je bai san ilimin, duk sai ka kore shi. To amma idan ka fara masa da waɗannan matakai da sun kai, ya dangana ga matakan da kuka ga yara sun kai. Shi yana da alaƙa da matakin fahimta da karatu. Da zaran sun kai ga sun fahimci karatu, suna iya karantawa, suna haddasa, sun haddace abin da ya sawwaka, ko izu 2 ko izu 3 ko izu 5, duk kuna iya fara ma ɗalibai tajwidi. Ya dangana ne ga yadda kuka gamsu da mustawarsu, sun fara karatu, yanzu karatu ya zauna a bakinsu, suna iya karantowa, to daga nan sai ku fara musu. Da haka wannan yana da alaƙa da lokacin da kuka gani insha Allah. Salamu.
Ba ta ƙarshe kenan. Akwai cikin malamai? Malam Sifo. To, a tambaya ta ƙarshe kila malam gehen musabaƙan nan. Wato kamar yadda aka sani, malam ba alƙali na, alƙali na duniya na, ba na Najeriya ba ko na kaza na kaza. Duk da ya yi waɗanda ayyukan na Najeriya, balle har na duniya na alƙalanci. Mun saba wannan mutane musamman da aka gani suna ganin har ta malam wanda aka yi cikin Laraba da sauransu. Kuma ya ɗin muke musabaka a nan da yake akwai jarabawa cikin aji, sanda aka ƙara hizib biyar ko na kuma ta waje. Yadda yanayin da ya kamata masu alƙalancin musabakan nan shine su kula da mustawai yara ƙanana da kuma na matsakiya da waɗanda kila sun haddace ko sun yi nisa sosai. Kila su alƙalin nan masu wannan aiki.
To da farko dai kamar yadda ya faɗa, mustawa ɗin yara muhimmin abu ne, kuma yara na so muke mu shawwaka su. To da haka kenan kaga idan ana so a shawwaka su, za a dinga lura da abubuwa, duk da cewa ita musabaka kun ga ana wuce wannan, ana rigegeniya ake so a gani, wa ake so a ga ya wuce wani. To da haka duk wani abu da ake ganin wane ya ɗara wani akai, ana iya sawa ya ɗara shi akai. To amma abin da za mu yi la'akari da shi shine yara lokacin da suke yara, mu ɗaga ƙafa ga yawan danjoji, saboda yawan danja yana rikirkita yaro. To amma haka aka musu karatu abubuwa, sai ku sawa ire-iren abubuwan da za a danna ma danja. Ko an danna danja a bisa farko, to daga baya ba za a sake danna ba, sai dai a dinga cire maki. Domin cire makin nan shi zai taimaka muku a ce ga wanda ya fi wani. Da haka duk inda aka abubuwan da za a bambance ana iya amfani da su. Da dukka wannan ya fi wani dukka, wannan ya fi wani ada'i, wannan ya fi wani kaza, duk a lura da su. To amma shi yaro in ba ka danna danja ba, hankalinsa bai tashi. Amma an ka danna masa danja, to shi kenan hankalinsa ya tashi, wanda gani ya daburce gaba ɗaya bai iya karatu. To haka sai yara sai a dinga ɗan lura da wannan, ana nuna musu, ana ɗan yi kaɗan kaɗan, wanda hakan zai sa yaro ya ji ƙaimin ya yi karatu. To yanzu waɗanda suke sama su ana yi, ana ƙara ƙarfafa musu saboda su ƙara sanin ga inda kake kuskure don ka gyara. To da ka ga su wanda suke sama ana iya tsawwalawa gwargwadon iko don kowa ya gano inda yake kuskure, kuma kowa ya gano in wannan ya ɗara shi to ga inda ya ɗara shi. Sannan kuma ku yi training ɗinsu tun nan gaba za su fito wataƙila su shiga cikin musabaka. To kaga suka riga suka saba dama da gurin ku, to kaga duk inda za su je za a musu ba zai daga musu hankali ba. Allahu a'lam.
Zan taƙaita a nan da yake har mun wuce awa 2 ɗin da muka shata ga wannan, saboda ana amfanuwa ba a jima ko tsawalwa ba. Na kan akwai mai wata tambaya cikin malamai maza. Malamin Kirista.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka da mafi.
Amin wa iyyakum.
Tambayar da ke gare ni dangane da abin da malam ya yi magana akan mai da yaro idan ya yi kuri akan ya sake maimaita wani karatu. So tambaya ta anan, misali kila zuwa kamar adadin wani irin adadin kuri nawa ya kamata idan yaro ya yi a cikin karatu kila a mayar da shi?
Jayyid, jayyid.
Sannan kuma kila idan an mayar da shi, ba za a bar shi ne sai zuwa wani lokaci ya sake biya karatu ne, ko kuma kamar yadda malam ya ce, menene ƙarin shawara, kila zai koma ya tattara karatu ne ya zo ya karanta shi, ko kuma a sai wani sai zuwa
Jayyid. Wannan tambaya tana da kyau. Na farko, adadin kurakuran da ya kamata a ce an mai da yaro a kansu, wannan ya dangana ga yawan abin da yaro zai kawo. Kaga wanda zai kawo abin da bai da yawa, watakila aya ɗaya ko aya biyu, kaga ka ce sai ya kurakurai uku kafin ka mai da shi, kaga akwai wannan yana iya bata abubuwa da dama ɗan kuskure ɗaya biyu. Sannan kuma shi kansa kuskuren kala kala ne. Akwai kuskuren da kana iya ɗaga ƙafa a kai, musamman kuskuren da ya shafi tsallaken aya, maimakon aya kaza ya cilla ya tafi kaza. Kaga wannan yana da sauƙi akan kuskuren canza harafi ko canza wasali. An gane wannan ko? Inda aya ya karanta ta daidai amma ya zo ya manta sai daga ta da shi, ko ya zo ya tsallake aya, to wannan illar shi ga gyaran karatu ba ta kai illar karanta harafi bisa kuskure, domin bai haddace gurin ba ko gurin ya kakare masa. Kaga koyaushe zo karatu iyaka ya tsaya sai an tada shi. Amma shi kuskuren harafi ko wasali, shi kawai zai zo ya wuce ne gaba gaɗi, kuma hankalinsa a kwance akan matsayin yayi daidai. To kaga dole amma kana iya ko akan kuskure ɗaya ka mai da yaro, kana iya wannan matuƙar kuskuren nan na da illa, kuma gurgurdan yadda in kuskuren ya tafi haka yaron zai karatunsa zai daɗe, to kana iya mai da shi. Idan ka mai da shi, kana iya bashi abin da ya fi inda sarari, ka bashi chance ya sake zuwa ya dawo, amma ka gaya masa sai ya karanta wannan wurin a gabanka, kuma ya nanata da yawa a gabanka, kuma ka gaya masa ya je ya sake nanata shi kamar so kaza da gyaran, sannan sai ka karba. To kaga wannan kai haka ka taimake shi, ka karatunsa bai ja da baya ba, sannan kuma abin da ake so. To ma wani sa'in yanayi yakan sa baka da lokaci, kana da yara da yawa, kowa chance ɗinsa yake da shi, ya zo ya gabatar da chance ɗinsa ya yi fail, to kaga an baka da wani chance sai dai ya sake dawo. To amma gaskiya mai da shi ya dawo a wannan rana tare da sharaɗin da zai sa wannan gyaran ya goge wancan kuskuren, in aka samu wannan, to wannan shine aula. Don ba a samu ba kuma sai dai goben kenan, amma ba haka aka so ba, wallahu a'lam.
Kayan ba kayan ba.
Malam, cikin wanga ana iya yi musu bulala?
To bulala ba a san yadda sai abu ya kai ya bayan da za a yi, saboda abin da muke gudu garin bulalan nan, yaron shedan na iya sa shi ya ji ya tsani karatu, saboda damar da muke da ita gare su shine sauran shauƙin su ga karatu. To amma idan yaro na farko ya yi karatu an ce bai yi ba, kaga shi kansa wanda yana so sa masa zuciya. Sannan na biyu watakila an ce sai gobe zai kawo, alhalin ɗan uwansa ya zo ya gurin an karba, kaga automatic ya wuce shi, kaga yana nan da wannan baƙin ciki. Sannan ka ƙara masa kuma da bulala, kaga abin sai wasu yawa. To da haka mu dinga yin haƙuri, an gane, mu dai daɗa nuna musu mu ce a'a ba kai daidai ba, ya kamata kai daidai, kar ka bari wani ya wuce ka. Kaga da ka ko ya ziyara ka je ya samu damuwa, ka ce to zan taimake ka dan kar wani ya wuce ka, ka je ka kawo anjima, amma fa sai ka mun kaza. To kaga nan ka taimake shi, amma an ka masa bulala kuma shi ke da ka da dagula lamari. To da haka mu dinga kiyayewa, Allah ya sa mu dace.
Malam, wasu ba su da damuwa a cikin ɗaliban. Ko ka ce su je su dawo.
Ba ruwansu. To wannan ai nazari me ya jawo haka? Ai nazari. Ai a mana nazari. Wataƙila yaron ya riga ya saba da kalle-kalle, ko kuma yaron shi ya riga ya give up, ya ɗauka kawai shi bai iya karatu, da haka karatun da fa dai kawai ana yi ne. To da haka sai a sanya za a yi a maganto su. Amma irin yana da wannan kuma still shi ma ɗin a haka ɗin idan aka masa bulalan abin zai daɗa zama was. Gare yanzu da ɗan sauran dama dama har yana yarda ya zo ya kawo ɗin, amma bai damu ba, muna iya sa mashi san abin ya so. Amma da an bulala ta shiga kuma shi kenan, duk wani gap ɗin da ke tsakani mun riga mun toshe. Allah ya sa mu dace.
Sun ji amsa da mara ba su a fata Allah ka ba mu ikon kiyayewa kuma da Wa'annan abubuwa kuma ya ƙara mana jagoranci. Kayan kila to ba malama can mace, kayan kila a idan yawa mai ta da malam kuma a samu yin hotuna kamar yadda mun kai alwashi irin wasu na malama. Me kice malama? To bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya ta ita ce malam, da Allah kamar mafi akasari da gefen yara masu musabaka da makamantansu, musamman irin yara ƙanana, muna samun gida wasu ɗan fuskantar matsaloli game da harda. Yaro zai zo aƙalla kila ya hardace daga kila na baɗi zuwa ƙasa, sai duka baki ɗaya, wanda duk inda surar za ka ce ya kawo In tsakiya za ka ɗauko mai zai kawo.
zai kawo, haka yake.
Amma muna fuskantar irin matsaloli na idan yaro ya ƙara sura, bai san wace sura
zai tashi ba, exactly. Jayyid. Jayyid. Wannan shi ma kusan karatun shi ake na musamman. Za ka sai ko yara karatu na musamman, shi yasa yawan kawo waɗannan a musabaka zai sa su gane. Idan yaro ya ga cewa ya zo sarra ya kakare, bai san abin da zai tashi ba, dan uwan shi ya san inda zai tashi, to kaga wanda zai, haka sai a koya wa yaro da yayi wannan sai wannan, da yayi wannan sai wannan. Ko da ana ja ma yaro karatu a dinga ja musu wannan. Wani sa'in da muke matsala da yaro ya mun ja mushi sura wa shamsi, yana gama sai mu tsaye da shi, sai mu tafi wata sura. To mu saba in yaro ya kai ƙarshen sura kar mu tsaye da shi sai ya shiga sura gaba. Kaga daga nan zai sa ya mai da hankali. Ko training ake musu, da an zo an ja mushi yana karatu, in ya kai ƙarshen sura kar a tsaye da shi sai ya shiga sura gaba. Haka na ja masa wata sura, in ya kai ƙarshe kar a tsaye da shi sai ya shiga ta gaba. To haka zai sa su su mai da hankali, domin mai da hankali ne da kiyayewa shine kawai ke magance wannan. Allah ya sa mu dace.
Ina wani ƙarshe da daga mallam kila ƙarin bayani game da abin da zan kila halayen malamai masu Qur'ani da kuma da ya kamata su yi mu'amala da junansu da kuma uwayen yara da kuma kowa tsakanin su dai. Kila zan maudu'i na ƙarshe sannan a yi mata Qur'ani sai a rufe insha Allah.
Bismillah. Ya alaikum salam.
Game da tambayar da ta yi, akwai tsarin da muke yi cikin makarantar mu. Irin in yaro ya kammala sura zai shiga wata sura. Za a ce zai riƙa karanta ya haɗa sura ƙarshen sura da farkon sura. Misali zai haɗa shamsi.
Yawwa, da ta wallahi. Yawwa. To alhamdulillah. Za su kauce. Sai wannan, alhamdulillah. To kin ga wani method mai kyau shi ma wanda su ma Naziri suke amfani da shi. Da yaro ya gama sura sai a yi ta haɗa mishi surori da wannan da wannan, wa shamsi da wallaili, ya gama ya shiga wannan, ya gama ya shiga, ya yi har su 20. To kin ga haka zai sa ya saba da su insha Allah. Allah ya sa mu dace. Sai malamin da ya kawo wani abu da ya shafi halaye na mai alkur'ani. Mun dai ji hadisai da dama game da matsayin mai karatun alkur'ani. To da haka kaga gwargwadon matsayin mutum, gwargwadon da ya kamata a ga halayen shi, gwargwadon abin da kake ɗauke da shi ya kamata a gaya maka tasiri. An gane, an ce zama da maɗaukin kanwa shi ma yana sa mutum ya masa tasiri. Idan mai maɗaukin kanwa na wa abokin zamansa tasiri, me zai hana kai Qur'ani ya ma tasiri? Kana ɗauke da Alkur'ani, kana tare da shi, kana karatun shi, kana karantarwa, kaga ya kamata a ce Alkur'anin nan yana maka tasiri kai ma. To da haka duk wasu ɗabi'u masu kyau suna nan Alkur'ani. Shi yasa Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha da aka tambaye ta game da halayen manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. Duk wani hali na Alkur'ani da ka sani ya ambata, to za ka same su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka mai Alkur'ani shi ya kamata ya zama abun koyi. Hatta ga mutane sun san kana da kima. Saboda yau duk wani abun da wani zai yi ba ɗauke shi komai ba, idan kai ne sai a ce to kaga wane kenan masu Qur'ani, kaga abin. Ashe kaga kana da kima tunda kana da Alkur'ani a sanadiyar haka. Da haka in baka kaki, in baka bar mummunan abu ba dan wani abu, ya kamata ka bar shi dan Qur'ani da kake tare da shi, dan kar a dinga nuna ka a sanadiyar ka ana bacin duk masu Alkur'ani. To da haka mai kiyaye da wannan, kai mu'amala da mutane yadda ya kamata da haƙuri. Ba a mu'amala sai da haƙuri. Duk inda za ku zauna da mutum sun kai biyu sai kai haƙuri. Ka yi haƙuri, ba a kar ka ce kai ka wuce a ɓata mare. Duk yadda kake za ɓata mare, za a maka ba daidai ba, amma ka yi haƙuri a zauna tare, ka ba mutane haƙƙinsu. Duk abin da baka so a yi maka, to kai kar ka yi wani. To kaga da haka za a zauna lafiya. Ɗalibai kuma suna matsayin ɗiyanku ne. Ku ɗauke su a matsayin ɗiya, ku riƙe su, ku musu mu'amala. In kuna musu mu'amala daidai, mu'amala ta musawa ba tare da ka nuna wannan ya fi wannan ba, to ɗalibai suna ƙara da samun darasi gurin ka. Amma da zarar ɗalibi yana kana masa mu'amala ba daidai ba, kana fifita wannan a kan shi, kana nuna kaza, to kaga ana samun matsala. Ko kuma malami kana karantarwa, Idan har ko kana so ka auri wata yarinya daga cikin ɗalibanka, to kar ka bari yara su sani. Ya zama wannan tsakaninka ne da iyayen yarinyar da sauransu. Domin da ka bari an gano kana neman yarinya kaza a aji, kuma kana zuwa ajin ka karantar da ita, kuma tana ajin tare da ƙawayenta, to za ka shiga matsala ne, za ka dinga muzanta sosai a cikin aji. Sai ka shigo aji sai yara su dinga maka wani irin kallo kallo, ko a dinga kallon ka ka tare dariya, sai ka ji ka shiga cikin damuwa. To duk irin waɗannan matsaloli kai ka kare kanka daga gare su. Ba haramun ba ne ka aure ɗalibar, kamar abin da ma ya fi kyau kenan. Ka yi wa yarinya tirenin ka aure ta, kaga wani abu ne mai kyau. To amma matuƙar suna haɗe da ƙawayenta a aji, kace za ka neme ta, to za ka shiga matsala. Duk abin da za ka gaya mata ko ka yi sai ta gaya musu. Sannan kuma su da ka shigo kawai suna kallon ka ne, da ka shigo za su yi abin da za su nuna maka cewa sun san akwai alaƙa tsakaninka da wacce. To kaga da haka dole mu kiyaye waɗannan abu. Ana yawan samun matsaloli game da wannan. Wani ƙarshen ta sai ya zama kai da kanka ba za ka iya karantarwa, kai da kanka za ka shiga ajin gaban ka faɗuwa yake, kana ɗarɗar, me za ka gani kuma ya za ka haɗa ido da ɗaliban da ya za ka yi kaza. To kaga tun farko mu yi ƙoƙari mu ajiye waɗannan abubuwa a gefe. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna ƙara godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan abin da aka mana, kuma Allah ya ƙara wato buɗi kuma ya ƙara jagoranci da kuma. Insha Allah, abu na ƙarshe shi ne karatun Qur'ani mai tsarki, duk da lokaci ya mutum guda ko biyu. Ina Umar Bello?
Ka mishi ta ba. Wannan ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين.
جزاكم الله خيرا.